Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 62 a yau 21 ga watan Sha'aban, hijira 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu shekara ta 2026. Sunana Injiniya Abdullahi Adam Musa, kuma wannan shiri yana zuwa muku kai tsaye daga Al'ansar Studio da ke Sharaɗa Phase 2, Kano. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama yake cewa, menene hukuncin sallan mazan da suke yi aiki ba sa jam'i, sai dai su yi a wajen aikinsu, idan sun gama su haɗa duka, kamar masu gini da sauransu wanda suke haɗe sallah?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya tabbata ga Allah ta'ala wanda ya cikin ƙarfin mulkinsa da sarautarsa ya kuma haɗa mu a wannan majalisi mai albarka na mako-mako da muke yi a cikin dare don amsa tambayoyin 'yan uwa da kuma ba da shawarwari ga ma'aurata don inganta rayuwa ta aure da kuma ainihin wato samar da zaman lafiya a tsakanin iyalai. A yau shine zamanmu na 66, 62 a cikin wannan zaman maki namu. Dan uwa yana tambaya dangane da hukuncin wasu ma'aikata da suke da ɗabi'ar ƙin yin sallah a kan lokaci ko ƙin yin sallah a cikin jam'i, sai su rinka haɗe sallolin gabaki ɗaya, kama a ce azahar, la'asar su haɗe su har ma da magariba wataƙila a wajen aikinsu kawai. To wannan ɗabi'a ce wacce take ba mai kyau ba, ɗabi'a ce wacce take mummuna kuma abin ƙi. Na farko dai, sallar jam'i malamai sun yi magana guda uku a kanta. Malamai sun yi magana guda uku akan sallar jam'i. Na farko dai, sunnatun mu'akkada. Ita sallar jam'i sallah ce, sunna ce mai ƙarfin gaske. Kenan wanda bai sallar jam'i ba ya bar sunna mai ƙarfi. Wasu kuma suka ce ita sallar jam'i fardu kifaya ne, kamar yadda ke a mazhabar Shafi'iyya farilla ce, idan qama bihi al-ba'd saqata anil baqin. A mazhabar Shafi'iyya idan wasu al'umma suka tsayu da sallar jam'i wasu ba su yi ba, to waɗanda suka tsayu din sun ɗauke musu. Wasu kuma suka ce wato sharɗin ne ma li sihhati sala, kamar yadda ya zo a mazhabar Zahiriya kenan. Sharaɗi ne sallah ma Allah bai zai karɓe ta ba in ba an yi ta a cikin jam'i ba. Wannan ra'ayi ne na su Ibn Hazm Zahiri. Wasu kuma suka ce farilla ne dai akan kowa da kowa ya je jam'i. To akwai dalilai da yawa, kowanne da dalilansu da suka kafa hujja da shi dangane da ainihin wato kulawa da sallar jam'i. Zance mafi inganci cikin wannan saɓani, ba faɗaɗa zance za mu yi ba, sallar jam'i wajibi ne. Inda akwai dama akwai iko, to aje a halarci sallar jam'i. Bai halatta a haɗa salloli ba haka kurin ba ta dalilin tafiya ba. A tafiyan ma ba kowace sallah ake haɗawa ba, sai wacce take an mata yar uwa, kamar azahar da la'asar, kamar magariba da isha'i. Amma ma'aikaci saboda aikin kamfani ko aikin gwamnati ya je haɗa azahar da la'asar da magariba, wannan la ya juz, kuma ba ma akan tafiya ba. Sai in mutum matafiyi ne shine zai iya haɗa sallah azahar da la'asar sannan kuma magariba da isha'i. Don haka waɗannan mutane za a ce suna yin sallah ne ba a kan lokaci ba.
Duk wanda ya sallah ba akan lokaci ba, to Allah bai zai karɓi sallarsa ba. Kamar yanzu wanda ya zo yi magariba a lokacin la'asar, ko kuma mutum ya ƙi yin sallar ma gaba ɗaya, ta fita daga cikin lokacin ta gaba ɗaya sai lokacin da ya ga dama yi, wasu malamai suka ce ko ya yi ma Allah bai zai karɓa ba. Don haka haramun ne wannan aiki nasu, kuma laifi ne a wajen Allah. Don ma'aikacin da yake zuwa yana haɗa salloli a wajen aiki ba ta dalilin tafiya ba, yana aikata haram, yana aikata laifi. Ya kamata ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga laifin kin zuwa jam'i, ga laifin haɗa sallah kuma a wuri guda. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To kamar dai in a wajen suke za su iya haɗewa?
Yawa, idan a ma'aikata guda ɗaya suke ba za su iya haɗewa ba, za su iya jam'i.
Za su iya jam'i.
Ya ƙwarai kuwa.
Kamar ma'aikata masu gini haka.
Eh, idan suna da yawa, suna da yawa kuma suna da wuri da za su iya haɗuwa su jam'i, za su iya haɗuwa su jam'i. Musamman idan masallacin yana nesa da su, ba a kusa da su yake ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa wai menene hukuncin sallah a cikin masallacin da a tsakiyar shi aka sa aka gina sokawe kenan a tsakiyar masallacin sai aka yi masallaci?
To asali dai ana yin sallah ne a wuri ɗahiri, wuri mai tsarki, ba wuri wanda yake mai najasa ba. To amma akan ce da wuri najasa ne idan an ga najasar zahiri ta bayyana. Yanzu nan gurin da muke zaune muke karatun nan, ba mamaki ƙasa toilet ne, ba za a ce ba za a yi sallah a nan ba. Da haka dan najasar da ba a ganta ba kuma an samu ha'il, an samu shamaki, an samu demarcation, akwai wani abu tsakanin najasar da inda mutum zai sallar, wannan babu laifi dan an yi sallah a kai. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ciki ne da ita, tana yawan yawu, tana yawan tara yawu a baki, yana damunta sosai. To amma idan ta saka ararraɓi a cikin bakin sai wannan yawun ya ɗauke. Ta ce idan ta cire wannan ararraɓin jikinta har karkarwa take yi. So shine take cewa yanzu ga azumi ya taho, shine take tambaya shin idan ta sa wannan ararraɓin tana azumi ba laifi?
A da laifi matuƙar duk mutumin da ya ɗauki wani abu mai ɗanɗano ya sa a bakinsa kuma aka sa shi cikin yawo, kaga ai za a ji ɗanɗano kuma za a haɗiye. Wannan zai iya karya azumi. Bai halatta ba ta sa wani abu a bakinta, ko musamman abun wannan abun da yake yana da wato ɗanɗano, a rarrabi kuma yana da ɗanɗano. Abu na biyu, kai ko da ma roba mutum zai sa a bakinsa ya ta tattauna roban nan da ba ta da taste, ba ɗanɗano, amma tana haɗa yawu.
ba taste,
To malamai sun ce haram ne mutum yana azumi ya yi wani abun da zai rinka haɗa yawu a bakinsa yana haɗiyewa. To yanzu wannan matar to ba ta da lafiya kenan, tana da larura, tana cikin laulayi. Yawwa, to amma laulayinta na zubar da yawu ne ko? To shi zubar da yawu ai baya karya azumi. Dan mutum ya yi ta tofar da yawu, ya tofar da yawu, azumin sa bai karye ba. Sai dai in watakila tofar da yawun zai galabatar da ita ta zubar da duk ruwan da ke jikin ta, watakila ta suma ko kuma ta gagara yin azumi.
Kamar ta ce ita karkarwa ma wai take inda ta cire wannan ararrabin a bakinta.
To kaga ba ta da lafiya, sai ta haƙura da yin azumin tunda tana da laulayi, ta ci ta sha, tana da uzuri. Bayan ta haihu lafiya sai ta rama wannan azumin, shikenan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba suke cewa wai menene hukuncin samo wa mutum ofa ta aikin gwamnati, yana cin albashi amma baya fita aikin, wai sai dai idan za a yi verification, za a yi tantance ma'aikata, haka shine kawai yake zuwa.
To tambaya tana ɗauke da abu guda biyu, da wanda ya samo aikin da wanda aka samo aikin. Tunda an ce samo wa mutum aikin gwamnati. Na farko dai a sama wa mutum aikin gwamnati ya je ya yi, wannan taimako ne, agaji ne, ka sama wa ɗan uwanka, kai masa hanyar alheri, hanyar da zai samu abin da zai ci ya sha. Wannan abu ne mai kyau. Wannan ta'awuni alal birri wat taqwa, taimakon juna ne akan yi wa Allah da'a da kuma jin tsoron Allah. Wannan abun ayaba mutum ne ya sama mutum ainihin aiki. To kuma baya cikin sharaɗi malam dan mutum ya sama ma aiki kuma shi ina ruwansa da kaje ko baka je ba. Sama maka aiki daban, Zuwanka aiki daban. Kenan wanda ya samo aikin ya yi aikin lada, aikin alheri, ya gama. Yanzu laifi yana kan wanda ya ƙi zuwa aikin ne. Wanda aka sama masa aikin ya ƙi zuwa, to wannan shine ya laifi, kuma za ta iya kai shi ga cin haram. To amma akwai ma'aikatan da ɗabi'un ma'aikatun ne haka suke. Daman an riga an sani, ba ma aibu bane dan mutum baya zuwa. Akwai ma'aikatan da sai shugaban ma'aikatan ya yi kira ce to a fito fa, yau akwai aikin da za a yi. Akwai ma'aikatan da shugaban yake sa halewa ce jama'a ba kun ta wahala kuna zuwa ba, dan ba abin da za mu yi. Me ya sababi? Wataƙila laifin daga gwamnati ne, bata tanadan musu wadatattun kayan aikin da za su yi a ma'aikatar ba. Amma kuma ita gwamnati ta ba da albashi, ma'ana tana ta bayar da albashi, kuma ta san ba a yin aikin. To kaga anan babu laifin ma'aikata, tunda kayan aikin da za su yi babu, kuma ita gwamnatin ta san ba a yi. Bal ma watakila shugaban ma'aikatan shi kansa ma baya zama, sai ƙarshen wata yake zuwa. Idan an saki salari ya zo ya ɗan yi muzuransa akan teburi, a ɗan zauna a sha shayi, a ci balangu da yamma, a ɗan gaggaisa, a zumunci, shikenan. Wannan ɗabi'ar ma'aikatar haka take, shugaban masu aikin shi ɗin ma haka yake, kuma ba a ɗauki wannan abun laifi ba dan ba a zo ba. To wannan babu laifi idan mutum bai je ba, amma shi ma ɗin da in mutum zai dogon zango to ya kamata ya nemi izinin shugabansa. To amma idan ba ɗabi'ar wurin aikin ba haka yake ba, haka kawai mutum ya ga dama yake kin zuwa, to wannan ya aikata haramun kuma ya aikata laifi. Ba a fashi a wurin aiki sai da izinin mai gida, amma shi shugaba yana da salahiyar da zai iya baka dama kai fashin kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, tunda shine almas'ulul awwal. Idan shugaba bai baka dama bai baka izini ba, baka da yancin da zaka ki zuwa aiki kuma kana karban albashinsu. Wannan ɗabi'a ta ƙin zuwa aiki, musamman a wasu ma'aikatan da akwai abin da za a yi amma ake ƙin zuwa, wannan haramun ne, ba daidai ba ne, kuma kuskure ne. Muna fatan gwamnati da kuma ta lura da irin waɗannan ma'aikatu, ta yalwatar da su da kayayyakin da za su yi aiki wa ƙasa, a sa kowa ya rika zuwa don kada mutum ya fada cikin shubha ta zuwa ya je ci albashin da bai halatta ya ci shi ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta mutumin kirki ne ga addini, amma idan ya yi fushi ba abin da ba zai iya faɗa ba, kuma daga baya ya zo yana ba da haƙuri. Shi ne take so malam wai don Allah wacce addu'a zai bata wacce za ta dinga yi ko da mijin nata ya yi fushi ba za ta ji haushi ba, duk maganar da zai faɗa mata kenan.
To na farko ne muna miki addu'a Allah ƙara miki ƙaunar mijinki da son sa. Duk da dai kin yabe shi kin ce mutumin kirki ne kuma mai addini ne, amma kuma wannan ɗabi'a tasa ta saba wa ɗabi'ar mutanen kirki kuma ɗabi'ar masu addini.
Gaskiya.
Duk da ko da mutumin kirki ne yana iya yin fushi, to amma in mutum ya fushi ya kamata in mai addini ne ya zama yana da control, linzami a bakinsa. Ba mutum ya wayi gari kawai in ya fushi zai ta faɗan abin da ya ga dama ba, ya ashar, ya tsinuwa, ya la'anta, ya ta faɗin maganganu, kuma daga baya a zo a ce mai addini ba ne ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma ya saba wa ɗabi'ar mutanen kirki. Ɗayan biyu, lallai mai gidan nan naki ko dai yana da shafan aljanu, a ba shi shawara ya je ya nemo maganin shaidanu da aljanu, ko kuma wataƙila yana da hali mara kyau, shaidan yana tasarrufi da shi, baya askar masu kyau. Ya yawaita karatun Ƙur'ani, ya yawaita ainihin wato zikiri, yana taimakawa wajen rage irin wannan mummunan abun. Kuma a bashi azkar na safe, azkar na yamma, ya yawaita yi, watakila wannan zai zama sababi na samun warakarsa. Amma gaskiya duk mutumin da in ya zo ya fushi yana shiga ikhlaq, kwakwalwarsa ta rufe, ta ɗinke gabaki ɗaya, ya rasa mai ma yake faɗa, ya ta faɗin abubuwa, la ya zamanto faɗin wato a faɗin maganganunsa babu ba linzami, to wannan gaskiya akwai haɗari a cikin mu'amala da shi. Amma da ki ci gaba da yi mai addu'a kuma ki ba shawara ya nemi malaman addini, za su ba shi zikirai da addu'o'i da zai samu waraka insha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba take cewa wai ya halatta mutum ya sha maganin da zai tsayar masa da jinin al'ada saboda ya samu yin ibadar watan Ramadan cikakke, ya cika azumi kenan?
Malamai sun bayar da fatawa, Allah ya musu rahama, daga cikinsu akwai Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, ɗaya daga cikin manyan manyan malamai nan ƙasar Saudiya masu ba da fatawa da karantarwa, cewa Ya halatta mace ta sha ƙwayoyi na tsayar da jinin al'ada don ta samu damar yin azumin Ramadana cikakke. Ya halatta kuma mace ta sha ƙwayoyi na dakatar da jinin al'ada don ta yi umra ko don ta yi aikin hajji. Duka wannan idan har akwai ƙwayar magani da za a sha a dakatar da al'ada, a samu a yi umra a gama a je gida, a dakatar da al'ada a samu a yi aikin hajji a gama, a dakatar da al'ada a samu a yi Ramadana gaba ɗaya. Wannan babu laifi in an sha wannan ƙwaya don a samu wannan biyan buƙata. Amma suka ce da sharaɗin idan likita ne ya ba da dama a sha kuma ba zai cutar da mutum ba. Don haka kar ki je ki sha ƙwayan sai kin nemi shawarar likita, don idan zai cutar da ke to addinin Musulunci baya ba mutum dama ya je ya sha abin da zai cutar da gangan jikinsa ko lafiyarsa. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da ƙaramin ciki, idan ta sha azumi ramuwa za ta yi ko ciyarwa?
To lokaci ya yi dai suna ta maimaitawa. Wato kullum abin da muka sha faɗa muna maimaitawa, waɗanda shari'a ta ba su dama su ciyar, su sha azumi su ciyar, su ne mutane kamar haka. Mutumin da yake bai da lafiya, dawwammamen rashin lafiya da ba a san ranar warkewan ciwon ba, kamar mai ciwon ulcer da ba a san ranar warkewan ba, ko mai wani mummunan ciwo, ciwon suga mai tsanani da yake sa shi shan ruwa ko yana yawan shan magani, kowane ciwo dai wanda yake ba a san ranar warkewansa ba kuma yana buƙatar shan magani akai-akai ko yana buƙatar cin abinci akai-akai, to wannan azumi ya faɗi a kansa, zai ci abincinsa amma zai ciyar. Kullum zai ciyar da abincin da zai ishi wato mutum ɗaya a yini guda ɗaya. Na biyu shine tsoho dattijo mai shekaru da yawa wanda ya galabaita ya gajiya, wanda bai da ƙarfin jikin da zai iya jure yunwa tun daga asubahi har zuwa faɗuwar rana. Wannan kawai a bashi abincinsa da safe da rana da daddare, sannan kuma a ciyar masa kullum, ko in yana da kuɗi ya ciyar. Wannan su ne aka ce su ciyar. A waɗanda suke cewa mace mai shayarwa da mace mai ciki, ba ni sunan shi, za su sha azumi su ciyar, wai sun sa su ne wai a layin marasa lafiya. Amma mai shayarwa ai ba mara lafiya ba ne, mai ciki ma ba mara lafiya ba ne, mai wani larura ne na wani lokaci ƙayyadajje. Da ka zance mafi inganci, macen da take da juna biyu take jin tsoron ɗanta zai cutu in ta yi azumi, to za ta sha azumi amma za ta rama ne bayan sallah ko bayan ta haihu. Haka macen da take da ciki, ƙaramin ciki ko babban ciki, tana jin tsoron galabaita ko ɗanta ya galabaita, idan ta yi azumi za ta ci abinci ita ma, ko tana ji wa kanta ko tana ji wa ɗanta, za ta sha azumi, sannan a bayan ta haihu sai ta rama azumi. Don haka ramawa za ki yi ba ciyarwa za ki yi ba. Ku ta turo mana tambaya nan ko sau 1000 ne haka za mu gaya muku. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma dai akan azumin ne, ta ce ana bin ta azumi kusan guda 40 na shekara kusan 3 ne, ta ce ina ga wanda ta sha. Ta ce sakamakon ulsa da take damunta. To ta ce an mata aure tuntuni shekara 7 kenan, wai duk haihuwa da za ta yi sai an yi mata CS. Ulsa ta zo ta yi ta ƙaruwa, yanzu ma haka tana da ciki wata 4, ta ce wai wallahi ba za ta iya yin azumin nan ba. To mai gidanta kuma ta ce ya ciyar mata yaƙi, ta ce kuma yana da hali, har rabin buhun shinkafa yake yi. Shine ta ce za ta iya ɗiban ta ciyar ba tare da ya sani ba.
To na farko dai tunda tana da larura ta ciwon ulsa da wamammiya za ta iya ciyarwa. Kenan kaga wannan ta shiga masu su sha azumi su ciyar.
An tabbatar mata.
An tabbatar. Abu na biyu shine ciyar miki da abincin ki da baki azumi ba, wannan ibada ce da ta shafe ki ke, ba ciyar da ke bane. An gane kuwa? Cin abincin kanta ita, wannan hakkin mijinta ne ya ciyar da ita.
To.
Saboda ai ita za ta ci.
Eh, nata.
Amma yanzu azumi kaga ai ba a ce mijinta ne zai mata azumi ba.
Tunda ibada ne.
Tunda ibada ne da shafi kanta. Kenan ke ne zaki nemo abin da zaki ciyar. Kamar layya ne, mace tana zargin mijinta bai mata layya ba. Kamar yadda matanmu yanzu ke zama, kurin mace Sai ta miƙe ƙafa kawai. Ita fa tana sayan gwalagwalai tana ɓoyewa, tana sayan babur a daidai sahu ana mata, tana yanka lesi lesi da shaddodi masu bala'in tsada, amma fa ba ta sai ragon layya ba. Kawai ta sake wai mijinta ne zai sai mata. To mijinki yana miki nafila ne? Mijinki zai je miki aikin hajji ne? Ibada ce taki da ta shafe ki, da haka ki nemi kuɗin ki ki yi. Amma idan mijinki ya kyautata miki, ya baki kuɗi ki layya, ya kyauta. Ko ya sa ki cikin gama gari kuka yi layya, shi ma kyauta. Amma kyanta ki tanadi kuɗin ragon ki ki yanka da kanki. Wannan shine fi dacewa. Ke ma ki shiga layin waɗanda suka zubar da jini, Allah zai ba su lada. To haka abin da ya shafi ciyarwa na azumi, wannan azumin ibadar da ta shafe ki ne ke a karan kanki. Idan mijinki ya ciyar da ke, ya kyautata. Idan bai ciyar da ke ba, ya kuma je ya ba wasu a waje, to ya munana. Saboda manzo Allah ce khairu sadaqati an zahari ghinan, mafi alherin sadaka shine gida ya wadatu sannan ka miƙa wani. To a nan gurin tunda ba hakkinsa ne na dole ba, bai halatta ki saci kayansa ki ciyar da kan ki ciyar ki ciyarwa ba. Sai dai kawai ki ɗauka, bayan kin ciyar ɗin sai ki ce mai gida, sadakar da kake bayarwa ni ma na karɓi sadakan, dan ni ma ina cikin maciya sadaka. Ɗauki ki amfani da shi, amma daga baya ki masa bayani. In ya miki Allah ya isa kuma, to kya je ki nemo ki biya shi. In kuma ya ta zage zage ya faɗa da shi kenan, ki ba shi haƙuri. Da ki zauna ba ki biya ba, gwanda ki ɗauka. Amma in kin ɗauka fa ki mai bayani. Amma da za ki je ki nemo naki na karan kanki, shi ya fi miki alheri. Kuma gaskiya mijinki fa Allah bai zai kama shi ba don mai ciyar miki abincin azumin da kika sha ba, saboda ibada ce da ta shafe ki ke a karan kanki. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana sai da kayayyaki, amma akwai masu tsada wanda ba ta iya kawo su gida, amma ana kasawa a shagon tun da shagon su ne. Ta ce idan mutum ya ce zai siya, sai a ɗauko masa. To in an ɗauko kuma sautari sai ya bar mutum da kayan. To haka sai ta sa take barin mutum sai ya sa kuɗin kayan sannan a ɗauko masa, sai a ce mai shagon ya ajiye su. Shine take tambaya yaya matsayin irin wannan cinikin.
Kamar ya ɗauko masa a ce mai shagon ya ajiye?
Misali ba ta kawo kayan gida. Su waɗannan masu tsadar, saboda in an kawo ɗin sai a bar mutum ba a siya ba. Sai ya zama to sai mutum ya sa kuɗinsa, ita kuma sai ta yi wa maybe wanda yake shagon.
Kamfani da
Eh, shago ta ce ita, sai ta ce a ajiye mata kayan kenan, sai a kawo mata sannan ta ba wa mutum. Ma'ana dai sanda take siyar da kayan ba sa hannunta.
To ai nata ne.
A'a, ba shagon su ne ta ce eh.
Ba komai, wannan ya halatta. Mutumin da yake da shago, yake mu'amala da shago, har yana da iko da shagon, tunda har in an siya din zai ce a kawo, kuma kuɗi yana hannunta. Da haka wannan ya halatta, ba laifi ba ne. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba take cewa mace tana azumi sai ta sha azumi guda 5. A rana na shida ta yi wanka sai ta ci gaba da azumi. Bayan rana ta fito sai ta ga jini kaɗan a wannan ɗinta, a kanta. To bayan shi kuma bai sake fitowa ba. Shine take tambaya ya azuminta yana nan ko ya karye?
Azumi ya karye. Jini ko ɗigo ɗaya ne in ya zo, in dai a cikin Ramadana ne, kuma in wannan jini dai jini ne na al'ada, ko ɗigo ɗaya ne ya karya azumi. Allah ya ba da lada. Sai ki kame bakinki, kar ki ci gaba da yin cin abinci. Duk wanda a jini ya, ok, za ta ci gaba da cin abinci, sorry, tunda ta ɗau azumin ne Ya karye kenan, za ta ci gaba da cin abinci amma a ɓoye, ba a bayyana ba.
ya karye.
Amma abin da nake so na ce, kamar mace tana cikin al'ada, kurin ƙarfe 12 sai ta je ban ɗaki ta ga alamar jini ya ɗauke ƙarƙaf, amma ita da asuba ma ta tashi ko sallah ba ta yi ba, ta ma ɗauki azumi ba, amma sai da ta zo ban ɗaki ta shiga ta ga alamar jinin ta fa ya ɗauke, kuma 12 ya ɗauke, to aiki ya same ta, ba za ta sake cin abinci ba daga 12n nan. Ba ta azumi amma ba za ta ci abinci ba. Haka malamin fiqh suka ce, Allah musu rahama. Za ta kame bakinta saboda falalar watan Ramadan. Ina fata ana fahimta. Haka matar da ta tsarkaka ana idar da asuba, an gama sallah asuba, kafin asuba bata san ta tsarkaka ba, sai bayan asuba, to za ta kame bakinta kamar dai mai azumi, amma fa ba ta azumi.
Kenan bayan sallah za ta rama guda ɗaya. Haka hukuncin yake, wallahu ta'ala a'lamu. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa shekarar ta 10 da aure, amma ta ce wai bata taɓa son mijinta ba ko kaɗan. Shine take neman shawarar malam ya za ta yi.
To irin wannan aure shine kullum abin da muke faɗakar da iyaye, ku yi nesa da yi wa 'ya'yanku auren dole da auren tilas. Saboda mace wallahi za ta iya shekara 20, 30, 40 ma wala ba ta son namiji. Da yawa mata suna faɗa, akwai matar da ta ce yau shekarunsu kusan 25, 'ya'yan sun shiga jami'a har sun aurar da wasu, ta ce daidai da rana ɗaya ba ta taɓa ganin mai gidanta dai tana son sa ba. Ta ce wallahi tana zaman haƙuri ne kawai.
Shekara 20.
Zaman haƙuri, ta ce zaman haƙuri ne kawai. Ranar da mai gidanta da ya mata tilas, ubanta da ya mata tilas ya mutu, yana mutuwa yana jin ko 40 bai yi ba, ta zo ta miƙa mai gida hannu ta ce ban takarda ta. Ya ce hajiya bayan dogon wannan tafiya, ta ce ban takarda ta, iya tsawon shekarun nan na zauna a gidan nan ne ina ladabi wa ubana ba don ina son ka ba, zaman lafiyan ka ban takarda. Ya labarin ya'ya sun shiga university, ta ce wannan kuma ka je ka ji da kayanka, na samu yanci. Ta ce daman babana yana raye ne ya zama wajibi in bi umarninsa, yanzu ka tunda ya mutu bai san ma me ake yi ba, zan ɗauki yanci na. Kenan wannan yana nuna ana iya samun mata, ba wai fa goyon baya nake ba, ba kuma na yadda ai hakan ba ne ba, amma dai iyaye bai kamata su rinka bi 'ya'yansu auren tilas irin wannan aure na rashin daɗi ba. Kai kuma namiji, kai nesa da zuwa ka auro matar da ta ce ba ta son ka. Auren wahala ne, auren matsala ne, sauransu. To yanzu wannan matar ya za ta yi? Tsakani da Allah, tun da harkin shekara 10 ba kya son sa, ni kan duk wani wa'azi da nasiha da zan miki ai ya riga ya kare, kuma duk wani haƙuri kuma kin gama yi. Yanzu mutumin da ya shekara 10 malam ai yayi haƙuri. Akwai wata aya da zaka ƙara mai kuma da hadisi bayan wannan? To kawai ki nemi ya sauƙe miki kurin, ki nemi ya sauƙe miki, kuma in kin nemi ya sauƙe miki ba laifi ne kika yi ba, tunda ba kya son sa. Ita kuma soyayya ba a iya sa mutum ita a dole a cikin zuciya. Sannan kuma auren ba dole ba ne ba, tilas ne sai kin je kin zauna da wadda ba kya so ba. Allah ya baki mafita, Allah ya baki mafita. Amma dai ki auna ki duba in zai yi, in ba zai yi ba kuma ki ci gaba da haƙuri, insha Allah haƙurin ba zai kashe ki ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mace ce suna jima'i da mijinta lokacin sahur, suna cikin yi sai suka ji kiran sallah. Ta ce sai maza ya fita. So ya matsayin azumin su?
A azumin su yana nan, azumin su yana nan. Eh, azumin su yana nan. Kamar mutum ne yana cikin cin abinci sai ya ji an kira as-salatu. A wani malamai suka ce za su raba kansu, shikenan azumin su yana nan insha Allah, tunda ba da gangan suka yi ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba
Ka zuba mai, akwai mai ai.
Mai tambaya ta gaba take cewa
Na'am.
ta yi baƙuwa tana sallah, sai take kallon ‘yarta wai tana tafa hannunta. To bayan idar da sallah sai take tambayar ta me yasa haka, me yasa take haka a sallah? Sai ta ce mata wai malamin islamiyyar su ne ya ce za ka iya yin haka a cikin sallah. Shine take tambaya me gaskiyar maganar.
Kana sallah kana tafi?
Eh, wai yarinyar ta take tafawa tana sallah.
To Allah ya sauwaƙe. Abinda a iya sani na bai halatta ba.
Kuma malamin islamiyya ne ya ba da fata.
Duk wani motsi da haraka wanda bai zo a cikin aikin sallah ba to bai halatta ba, haram ne, wasa ne da sallah. Ya saba wa alladhina hum an salatihim khashi'un. Waɗanda suke masu ala salatihim ko fi salatihim khashi'un, waɗanda suke masu jin tsoron Allah a cikin sallarsu. Tafi a sallah wannan aikin yan coci ne ai. Da haka aje a ritsa malamin islamiyyan nan sai ya ba da dalili. Ki gaya mata idan ta koma garinsu ta koma wajen malamin islamiyya ta ce malam aya ko hadisi a ina annabi ya ce ai ana sallah ana tafi, kuma ya zama diman da'iman. Ai mata suna tafi ne a sallah idan liman ya rafkanuwa, to shine za su yi tafi a sallah don a sanar da shi. Amma ya zama a dawwame, har a koya wa yara sallah suna sallah suna tafi. A'a, watakila yarinyar yar ta yi kuskuren bayani, watakila ko malamin ne ya ɗebo wani karatun na daban ya loda wa 'ya'yan. Allah shirya. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene hukuncin sakawa kajin gidan gona booster a cikin abincinsu don su girma? Wai idan ba su yi girman nan ba, sun yi katan katan, ba a siyan su da daraja.
To, asali duk abinci da za a bawa dabba, idan ba cutar da ita yake ba, babu laifi a bata. A gane ka'idar shine cutarwa. Da abin da zaka bawa mutum da abin da zaka bawa dabba, idan akwai cutarwa haramu ne amfani da shi. Da haka da busta da ruwan kaza da mai, duk abin da ake bawa shaka fashe ko me, idan dai likitan dabbobi ya tabbatar wannan ba zai cutar da dabbobin ba, babu laifi a ba su su sha ko su ci, jikinsu ya kyau, su girma da wuri. Misali akan wannan shine kamar mutum ya je gona ya noma masara, ya yi feshi da zai sa masara ta girma da wuri, ko ya shuka mangwaro ya sa su yi manya-manyan 'ya'ya, tunda dama amfanin su girma a yanka a ci ne kawai, ko su girma a sare a ci. Sannan sharaɗi na biyu ya zama wannan bustan da ake sawa abincin kaji baya cutar da lafiyar ɗan adam. Idan yana cutar da lafiyar ɗan adam to haramun ne. Idan yana cutar da su kansu dabbobin, haramun ne su ma a cutar da su. Amma idan babu wannan, kasuwanci ne, sana'a ne, wannan babu laifi, mutum zai iya yi, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai mijinta ne yake auren mace mai bleaching, sai yake faɗa mata wai ai malamai sun ce ma ba haram ba ne, don haka ita ma ta fara. Sai ta ce gaskiya ita sai ta tambaya, shine take so ta je hukuncin bleaching.
Bai halatta ba, ki tsaya akan fahimtar ki, mijinki ne yake kan kuskure. Bleaching wani shafa mai da canja halittan Allah kenan da canja fata, haramun ne, taghyiru khalqullahi ne. Wala amurannahum inji Qur'ani, fala yughayyirunna khalq Allah. Shedan ya ce wallahi sai na umarce su canja halittan Allah. Kuma duk wanda yake canja halittan Allah, Allah zai masa azaba. Mai canja halittan Allah, Allah zai masa azaba. Da aka mijinki ya auro mara addini wacce take bleaching, ki ƙoƙari ki bai shawara a gaya mata ta tuba, ke kuma karki yadda ya sa ki cikin hanyar halaka. Ki ce masa ya haƙura da fatar da Allah ya miki, a haka ya ganki auro ki ci gaba da amfanuwa da ke a haka, amma ya sa ki saba Allah kake masa da kan wannan, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yin da'a ga wani abin halitta kowa ya shi wajen saba Allah. Abu na biyu, bleaching yana cutar da gangan jikin ɗan adam kamar yadda likitoci suka tabbatar. Yana ɗauke da cututtuka masu tarin yawa. Nasu injiniya, da ka samu dama ka tambaya mana a dokta ya mana bayani, saboda yawa matan aure da 'yan mata suna bleaching. Ko da karatu na gaba ne, in ka samu dama ka tambayo mana shi saboda su ji daga bakinsa, dan ni ba likita ba ne.
Gaskiya ne.
Menene illolin yin bleaching, illolinsu a rayuwar ɗan adam? Kai ya jawo aya, kai ya jawo hadisi, dan ba harkarsa bace. Kawai ya ba mu illar a lafiyance, ni kuma ya banni da aya da hadisi.
Gaskiya ne.
Haka ya daidai?
Insha Allah.
To mu je injiniya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai idan mutum ya mutu ya bar wa 'ya'yansa gado, idan suka yi aikin alkhairi da dukiyar, an ce za a ba wa mamacin lada. Wai amma idan suka yi aikin sharri, ok, idan suka yi aikin alkhairi su za a ba wa lada su kaɗai, idan suka yi aikin sharri kuma wai za a raba zunubin da shi. Shine take tambaya wai hakan da gaske ne?
To ana faɗa dai, amma ni ban san dalilin wannan maganar ba gaskiya. Abin da na sani shine a ita dukiyar gado bayan mutum ya mutu, dukiyar gado bayan mutum ya mutu sai 'ya'yansa suka gada, to wannan dukiyar nasu ne. Ina fatan kana fahimta.
Eh.
To dukiyar da ta zama taka, in ka je kai aikin alheri da ita, kaga ai kai za ka samu ladanka.
Gaskiya.
Yawwa. To akan ce masu cewa zai samu zunubi, sai suke cewa ai shine sababin da ya tara musu dukiyar, ya mutu ya bar musu suna saban Allah da ita.
Kuma bai tarbiyyantar da su.
Wataƙila bai tarbiyantar da su ba, sai dai Allah ya kama uban saboda rashin yi musu tarbiya. Bai yi musu tarbiya ba, sun je suna cin haram ko suna aikata haram.
Don haka yana da kyau a kiyaye a mazaje ko mataye, idan iyayenku sun mutu ku aikata aikin alkhairi don iyayenku su samu lada. Kuma in kun aikata sharri kuma, to Allah zai kama iyayenku me yasa ba su koya muku alkhairi ba. Amma muna da nasi am, duk wanda ya gina ɗansa akan alkhairi, ya aikata alkhairi ko da kuɗinsa ko ba da kuɗinsa ba, yana da lada, ko da ko ba a bashi ladan kuɗin da ya bar masa na gado ba. Amma dai za mu daɗa bincikawa insha Allah ta'ala, a tuna mini za mu binciko mu ji meye dalilin da suka dogara da shi na cewa haka din, wallahu alam. Amma a baka dai ana faɗa, uba ya mutu ya bar wa 'ya'yansa dukiya suna barna, ka je ka tarar da Allah game da ka gamu da bala'i, kamar yadda ake faɗa, wallahu alam. Nan malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana godiya ga malam da kuma 'yan uwa da suka yi mata addu'a ta samu miji har ta samu ta yi aure. To yanzu kuma tana so a taya ta da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya tare da duk musulmai baki ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi. Yar uwa ce da ta aiko muku da addu'o'i a nan gurin. A wannan majalisi muka daga hannu muka roki Allah, Allah ya bata miji. To Allah ya karɓa addu'a fa, miji ya samu. Allah ya karɓa addu'a, miji ya samu. Kuma yanzu ta daɗa turowa a yi mata addu'a Allah ya ba zaman lafiya. Daman ta turo, bata turo da kuɗin sadaka ba, da kuɗin addu'a ba, zai ke daman ta samu ba ma karɓan kuɗin addu'a. Yanzu kuma da ta yi auren bata fito turo da nakiya, bata turo da dibulan da cincin na aure ba, amma dai ta ce a musu addu'a. Babu komai, Allah ya miki albarka. Mun ji daɗi da kike bibiyan shirin ma, kuma Allah ya sa kika ci riban shirin har ki samu miji ta dalilin shirin, kuma kin ji daɗin addu'a kin daɗa turo. To jama'a mu yi mata addu'a kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya da ita da mai gidanta. Allah kuma ya kare musu fitina da sauran matanmu gaba ɗaya da yayanmu, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa shin mace za ta iya karanta Alkur'ani a waya, application kenan na waya, ko ba ta cikin tsarki, ma'ana ko tana cikin al'ada kenan?
Tayyib. Dangane da karatun Alkur'ani ga macen da take cikin al'ada, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yana da ra'ayi guda biyu. Akwai riwaya lilmanna, ta hana, Imamu Malik ya hana mace mai al'ada ta karanta Alkur'ani. A wata riwayar Imamu Malik, Allah ya masa rahama, ina magana kan Malikiya kenan. Imamu Malik a wata riwayar kuma ya halatta ta karanta Alkur'ani ko da tana cikin wato al'ada, ya ce linnisiyan, saboda yana gudun tsoron, yana jin tsoron kar ta manta. Kenan dalilin Malikiya na halatta wa mace mai al'ada ta karanta Alkur'ani shine dan kada ta manta. Ya ce li'annal haida ya takarrar, saboda ita al'ada tana maimaituwa duk wata ana yi, a ce ba za ta karanta Alkur'ani ba saboda tana haila, kaga maimaituwar hailan zai sa ta manta Alkur'ani. Da haka ya halatta ta karanta Alkur'ani ko da tana cikin jinin al'ada a zance mafi inganci. Muhammad bin Maslamata, Allah ya masa rahama, ya ce ya halatta ma ta karanta a takarda ma, kaga a waya babu laifi. A waya kam kai tsaye ai za a karanta, tunda kawai yatsa ne, ba shi Qur'ani ake taba ba, wuta ce, haske ne ake taba. Da haka mai haila ta riƙe waya ta karanta Alkur'ani ba laifi ba ne, ya halatta. Shi Muhammad bin Maslama ya ba da fatawa cewa ta nemi wadda za ta rinka buɗe mata Qur'anin, tana zaune tana leƙo Alkur'anin, amma kar ta taɓa, sai ta samu wadda za ta rinka me tana juya mata takarda, shafuffukan tana karantawa. Ina fata ana fahimta. A wata riwaya ya ce, a Maliki aka ce, Imam Malik ya ce ina so a samu dama da za a bawa mai al'ada ta rinka karanta Alkur'ani saboda gudun ɗaukar lokaci ba ta karanta Alkur'ani ba. Haka mai janaba, a wata riwayar an ruwaito ba zai karanta Alkur'ani ba mai janaba. Kaga shi namiji ai baya haila, sai dai yana janaba ai ko. Yawa, to mai janaba zai karanta Alkur'ani amma al-yasir, waya suka ce kaɗan ne zai yi, ɗan kaɗan zai karanta. To amma dai zan ce mafi inganci hatta mai janaban ya halatta ya karanta Alkur'ani, tunda ita ma janabar ai ta takarrar, tana iya maimaituwa yau da gobe. Daka duka gabaki ɗaya ya halatta su karanta Alkur'ani Taɓa Alƙur'anin ne wasu malamai suka hana, wasu kuma suka halatta, tunda ko mai alari ya ce illal juz'a minhu, sai wani juz'i, wani ɓangare na shi Alƙur'ani. Idan an ce juz'i, abinda ba cikakken Alƙur'ani ba. Izo 40 juz'i ne, izo 30 juz'i ne, izo 10 juz'i ne, izo 20 juz'i ne, izo 5 juz'i ne. Shi yasa ma izo 2 ma aka ce juzu a amma. Duk wannan juz'i ne. To kaga idan za ta iya taɓa kaɗan ko zai iya taɓa kaɗan, wasu malaman suka ce to ai shi zancen Allah, ai magana Allah da aya ɗaya da aya 1000 duk sunansu magana Allah ne. Tunda aka halatta ya taɓa juzu'i, to ya halatta ya taɓa Qur'anin ma gabaki ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Muna fatan Allah ganar da mu. Na'am.
Allah saka da alkarimi. Tambaya ta gaba take cewa dai ita ma akan hailan ne, wai idan mace tana jinin haila ya halatta ta yi alwala idan za ta kwanta? Wai wata ta ce mata gaskiya wai ba ta da wani amfani tunda ba ta da tsarki.
Ita alwala ana yin ta ko da ana cikin janaba ma in za a kwanta bacci, sunanta alwalar kwanciya bacci ba alwalar sallah ba, da aka ya halatta ta yi. Ku rinka karɓan fatawa a wajen malamai, ku daina karɓan fatawan addini a wajen gama garin mutane. Ɗazu wani ya kira ni yana tambaya na akan wata matsala ta addini, wai abokinsa ya ce masa wai ba a kafa hujja da maganar malamai, wai kawai ba wani malamin da zai ce wani malamin addini ya zo ya ce kaza a zo a ɗauka aiki da shi. Na ce ka rabu da shi, ka daina karɓan fatawa a wurin mutane 'yan bakin titi. Duk wanda ba harkarsa bane ilimi, to kar ya sa baki a cikin harkar ilimi, dan shi ilimin addini ilimi ne wanda sai an je an karanta shi. Fatan mutane su daina hauragiya, su daina hauran katanga, suna shiga wani addini suna ba da fatawa ba da ilimi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta kasance tana yi wa mijinta bincike a waya, sai abin ya dame ta, wai sai ta ɗauko Alƙur'ani ta rantsuwa akan ta daina. To wai amma shaiɗan ya sake rinjayar ta dai har ta sake buɗe masa waya. Shine take tambaya ya matsayin wannan rantsuwa da ta yi, mijin nata kuma ya ce wai shi ba ruwansa.
A ce ta je ta kafara mana. Ai kawai sai ta je ta kafara, tunda ta rantse ba za ta yi ba kuma ta je ta yi, sai ta je ta kafara.
Kuma gashi da Qur'ani ta rantse ta.
Allah ya sauke mata, Allah ya yi mata, Allah ya sauke mata. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mijinta ne yake aiki a wani gari, yakan yi wata 4 haka kafin ya dawo, sai ya sati 1 ko 2. To sai ya ƙara aure a can inda yake aikin, so zai yi wata 4 kenan a can. To yanzu ya samu hutu zai zo gida, sai ya ce wai za su so tare da amaryar wai ta ga 'yan uwa. Ita kuma ta ce gaskiya ba ta yadda ba, saboda ya yi watanni a can, yanzu kuma sati 2 da za a mata za a zo ana ɗaukan amaryar suna fita tare, a ce za a je a kai ta ga dangi. Sai ta ce ita kuma a ce za a cinye mata lokacinta, sai ta ce ba ta yadda ba gaskiya. To shi kuma ya ce wai ba ta da hakkin da za ta hana shi. Shine ta ce to hakan da ta yi akwai laifi a dai yanke musu.
To na farko dai ina miki jaje da wannan kishiya da Allah ya jarabce ki da ita ta alheri, amma kishiyar alheri. Mijinki ba laifi ya ba dan ya ƙara aure, halal yayi, amma kina da yanci ki nemi hakkinki kuma kar a cutar da ki. Baki da kuma hakki ki hana shi ya zo da matarsa su zo hutu, kamar yadda kuma baki da hakki ki hana shi ya kai matarsa gidan yan uwanta ta ga danginta. Gidan yan uwansa ta ga dangi, baki da hakki, amma kina da hakkin kwana ne. Mace ya kamata ta gane hakkin da kike da shi akan mijinki hakkin kwana ne. Amma a ɗauki miji tun daga safe har dare bai sai je wani tasarrufi ba, yana hannunki, baki da wannan hakkin. Saboda ki sani abinda shari'a ta hana shi kai je kwana a gidan wata ba kwananta ba, amma a yini a rana zai fita ya je nemi abinci, zai tafi wajen abokanansa, zai tafi harkokinsa. Da haka wannan rarar lokacinsa shi da yake da shi wanda ba naki ba ne, ya halatta ya je ya kai matarsa ta je ta yi bukatunta, ba laifi ba ne. Kar ki kuskura ki hana shi, kuma baki da hujja. Amma in ya ce zai zo su rabon kwana ne, to nan kan ki ce sai dai sama da ƙasa. Ba don komai ba saboda me, ta cinye lokacin miji wata 4 tana tare da miji, kuma miji ya dawo miki zai miki sati biyun ki, ke kin haƙura Kin bar musu wata 4, kuma a cikin sati 2 masu zo su koyi rabon kwana. Wannan in ke kika yadda ba laifi, amma in ita ta buƙata sai an zo an yi da ita, to wannan akwai zalunci a ciki. Kuma ki tsaya ki da iya ƙarfinki sai kin kwaci hakkinki. Sai dai in sun fi ƙarfinki sun ka da ke, to sai ki sallama. Wallahu alam. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ita sabuwar uwa ce kuma jaririn su ya kasance na da kuka sosai, ko bacci ma a hannu yake yi. To ta ce wasu lokutan idan baban yaron baya nan ba ta da wanda zai riƙe mata yaron, ko da tana cikin sallah yaron ta riƙe shi zai ta kuka. To ta ce wai tana shagaltuwa da wannan kukan nashi ko da tana sallar. Shine take tambaya ya makomar sallarta, wannan shagaltuwar da take da kukan yaron lokacin sallah yana bata mata sallah ne ko kuma tana aikata zunubi, ya za ta yi?
Sallar ta insha Allah ta yi idan ta yi dukkan sharuɗa da dokoki na yin sallah, wannan babu laifi, ai larura ce. Wanda Allah ma yana sallah yana ɗaukan Hassan da Hussein, babu laifi a cikin larura ce. Muna fatan Allah ya baki ɗa mai haƙuri kuma ya canja kukan nasa ya zama alheri. Kuma ina miki albishir, ba dai aya ba dai ba hadisi ba, amma dai iyaye sun canfa sun ce duk ɗan da aka ga yana da yawan kuka to mai ilimi ne ba, akwai karatu akwai ƙwaƙwalwa, eh zai yi albarka. Ni ma wata abokiyar mahaifiyata take gaya mini wata rana je gaishe ta, wannan dan chocolate ne na bakin hanya nake baka injiniya. Haka da na je gaishe ta sai ta ce a ta ce da hulatanci take gaya ta ce a Abdullahi yanzu ɗun anna. Na ce domin mana in na'am. Ta ce mana yanzu kai ne Abdullahi, kai ne kai ne kaza. Ta tuno ta ce lokacin da aka haife ka fa ni ne na zo da aka ciro ka, ni na yanke maka cibiya. Na ce yanzu ni ɗin ke kika yanke min cibiya? Dattijuwa tana nan a raye, ina son je gurin ta hira da ita. Ta ce ƙwarai ko da gaske. Ta ce ga wuri kaza kaza sauransu. Na ji daɗin hira da ita sosai. Ta ce to malam shayi kafin ka tafi abin da zan gaya mata, ta ce lokacin kana yaro kana da kuka, yawan kuka. Ta ce akwai wata yarka ta ta dukanka. Ta ce ta dukanka saboda kana da yawan kuka. Sai mahaifiyarka sai ta ce ki rabu da shi, in ta zo duka sai ta ce mai shegen katon kan nan ta damu mutane da kuka. Sai ta ce sai mahaifiyarka Allah ji kanta rahama ta rasu, take cewa ki daina dukansa, wannan kan fa karatu zai fa malami ne. Wallahi kuwa. Ta ce sai menene a don wada tafsiri. Eh, ta ce sai na an ce kana tafsiri na ita kuka, na tuno abin da mahaifiyanka ta faɗa a kanka. To irin wannan maganganu na iyaye da kakanni canfawa suke yi haka. Kawai yau da gobe ne sai su faɗi abu. To amma dai ba ni sunan shi, a wani lokacin sai ga Allah ya karɓa kuma ya yi. Amma fa ni kuma ka gani ni da nake, ni kuma ba na son yaro mai kuka wallahi.
Ba wani mai son mai kuka.
Wallahi ba na son, ba wai na tsane shi ba fa.
Eh ba eh.
To ban san ya zan fassara ba dai.
Ai akwai
ba daɗi, akwai takurawa sosai. To amma dai Allah musu albarka.
Amin.
Da masu kukan da marasa kukan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba shi ma wai akan saki ne, shi ne yake tambaya idan mutum ya yi saki ɗaya ba a yi komai ba har ta gama idda ta yi wani auren, sai kuma ta ƙara dawowa ta aure shi, to saki ya za a irga igiyar auren da take tsakaninsu, biyu ce ko uku? Sannan kuma tambayar ta biyu shi ma idan aka yi saki uku har ta yi wani auren kuma ta fito aka yi komai da wancan, wato wanda aka yi sabon auren, shi ma in an yi komai igiyar aure nawa ake wannan tsakaninsu?
To a asali dangane da sakin da ake yin kome, Alƙur'ani ya yi bayani a cikin surar Baqara, at-talaqu marratan. Ma'ana at-talaqu marratan, sakin da in an yi ana iya maido da mace sau biyu ne. Sakin farko a sake ta a dawo da ita, saki na biyu a sake ta a iya dawo da ita. Wannan shine marratan, al'ula, almarar ula, almarar thaniya. Amma idan aka yi saki na uku to ba a dawo da mace. Na aka yi saki na uku ba a dawo da mace. Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'. A can gaba ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha.
A nan yana magana akan idan an saki mace, sakin da za a iya kome, saki ɗaya za a iya kome, in an sake da saki biyu ma za a iya kome, amma an yi na uku ba za a yi kome ba. To na ɗaya da na biyu ɗin, bu'ulatuhunna, mazajen su ba'al, an gane ko? Ba'al ana nufin miji, shi ne ya fi cancanta ya mai da ita idan ana nufin sulhu da gyara aure. To shikenan. Idan mace mijinta ya sake ta saki ɗaya, ya dawo da ita, ya ƙara mata saki biyu, to bai dawo da ita ba, sai ta tafi gidan wani ta je ta yi aure. Kaga shi a wajensa ya sake ta mai Sau biyu.
Sau biyu.
To idan ta je ta yi aure, ta jiyo ba daɗi, sai ta sake dawo masa,
Aka ɗaura aure.
Aka ƙara ɗaura aure, Sabon ɗaurin aure.
Sabon ɗaurin aure.
Wannan fa saki biyun suna nan.
To fa.
Yanzu ya cika wannan doka ne ta Alƙur'ani na at-talaqu marratan, an yi saki ɗaya ya dawo da ita, an yi saki na biyu ya daɗa dawo da ita. Kenan wannan saki guda biyu da ya mata ɗin suna nan, ko da aure 100 ta yi ta take dawowa.
Duk da sabon ɗaurin aure aka yi.
Duk da sabon ɗaurin aure, ai ba da sabon ɗaurin auren, ai kaga ba wani ta je ta aura. Kuma bai cika wannan komen ba ai.
Kamar dai a ce na gane.
Ka gane, ai ya kamata ya yi ɗaya ya dawo da ita, to ya yi saki na biyu, ba ya kamata ya dawo da ita ba? To bai dawo da ita ba, sai ta tafi wani gida. To yanzu zai ci moriyar dawo da itan saki na biyun nan ne, sai ta zauna. In ya daɗa mata saki ɗaya, to kuma bai isa ya sake dawo da ita ba hatta tankiha zaujan ghaira, sai ta auri wani miji ba shi ba. Ku gane cewa saki yana salwanta, saki yana saraya, saki yana zubewa, irgen saki yana zubewa ne idan ka saki mace sau uku ta tafi gidan wani, in ta dawo to shine ya zube gaba ɗaya, za a dawo fresh. Amma duk sakin da ba saki sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba ne, idan ka sake ta sau ɗaya ta je ta yi aure ta sake dawo, wannan ɗayan yana nan. In ka sake sakinta sau biyu ta tafi wani gida ta je ta yi aure, kar ta ɗauka wai ta dawo fresh, a'a, yana nan, sai in guda uku ne. Ina fata ana fahimta. To sai in ya sake ta kuma, ya sake ta sau uku ko, to bai dawo da ita ba, daman bai zai dawo da ita ba. Sai ta je ta auro wani, sai ta dawo gidansa. To wannan fresh, kamar amarya da ya sake samun aure ne, babu wata damuwa. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba suke cewa wai an ɗaura auren mace ne, to wanda aka ɗaura auren yana Libya, angon kenan, kuma har yanzu angon bai zo ba tsawon shekara guda. Kullum yana cewa gashi nan zuwa, amarya fa ta fara gajiya. Shine wai suka ce wai za a iya juya auren wai, ma'ana wai akwai ƙaninsa, tunda shi yana gari, kawai sai a juya auren wai.
Ka la ilaha illallah. Wannan wace irin tambaya ne?
Waje
Wato mutanen mu yanzu jahilcin sa ya kai haka. Allahu akbar. To Babu abin da ba za ka ji ba idan kana karɓar tambayoyin mutane.
A juya auren kawai wai. Da ƙanin shi.
Jama'a dai duniya kun ji dai. Yaya ne aure mace bai zo ba, yana can Libya, yana can ina ne.
Shekara guda.
Shekara guda.
Amarya ta gaji.
Amarya ta gaji, to shine ake so a yi juye. A yi juye. Ka ce wani bakin mai ne a canja kenan. Bai halatta ba.
Swapping za a
Bai halatta ba. Abinda za a yi shine shi yayansa ya aiko mata cewa ya sake ta. Ya yi bayani a kafa shaida cewa ya sake ta, sai ta gama idda, to sai kuma ƙaninsa sai ya zo ya daɗa neman ta sabon nema, sai a ɗaura musu aure in tana son sa. Amma ba za a yi juye kawai kamar yadda kuka faɗa ba, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkai. Mai tambaya ta gaba daga USA ne. Abinda suka ce, mutum ne in zai kafin ya tafi ƙasar waje, America kenan, USA, yana da aure. So sanda ya yi biza da komai ya rubuta yana da aure, sai ya tafi ya bar matar shi. To idan ya je can Idan yana neman resident permit haka, permit ne dai suka ce ko takarda ce dai suke ake nema. To mutum zai ƙara aure a can. To su kuma ba za su yadda ba sai an tura musu takarda cewa mutum ya saki matar shi ta gida. To ya ce sun kasance suna yin hakan, kawai sai a turo takarda daga ƙasarsu a matsayin mutum ya saki matarsa. Matan ma ba sa gaya wa matar ta, mutum ba zai gaya wa matar tasa ba. To shine shi kuma yake tambaya halaccin wannan abin. Me halaccin wannan abin da ake?
Su mutanen America ya aka suka san yana da mata a gida?
Ai tun da zai tafi dama ya sa married a matsayin yana da aure.
To.
Dama kuma yana da auren da gaske.
To kenan kaga nan gaba in mutum zai tafi America ya daina sa married kenan.
Tayu kuma ba za su ko bizar ta fi wahala ne in mara auren ne.
Eh, to ba mamaki kuma.
Za su ce Maybe zai je su dai
Ba mamaki kuma. Kuma watakila ko akwai advantage in ka ce married ne za a baka dama ka zo da matarka.
Eh, ko dai wani abu.
To Allah ya sauƙi.
To ka ji dai abin da suke sun kasance to yanzu
To wannan a injiniya, wannan yana daga cikin ibtila'i da jarrabawa da 'yan uwanmu da suke zama a ƙasashen Turai suke fama da shi.
Gaskiya.
Jarrabobi da matsalolin da 'yan uwanmu suke zama a ƙasashen Turai suna da yawa. Daga cikinsu akwai wannan. Su a kwakwalwarsu, a tunaninsu, a rayuwarsu, su ba su yarda da mata biyu ba.
Bi ba, exactly.
Kai kuma mata ɗaya ne, akwai kuma mata huɗu ne. To kuma ka ce za ka zauna a ƙasarsu, su kuma shine dokar ƙasarsu. Da haka ko dai ka bi dokarsu ko kuma ka karya dokar Allah ka zauna a ƙasarsu da wani tsari wanda shi suke so. Daga cikin, kafin ba da amsa, daga cikin jarabobin da suke fama da shi shine ba a iya tsawata wa yaro. Duk yaron da ya wuce shekara 18 ma, uba bai sai tsawatan masa ya kafa mai doka ba. Wannan jarrabawa ce da 'yan uwanmu suke rayuwa a Turai suke fama da shi. Yanzu kana da yarinya budurwa shekarar 18, za ta iya zuwa ta zo da namiji, ko ta kwana da shi, ko ta hira da shi, ko ma ta ki kwana a gida. Ba kai saka tambaye ta dan me ba. Za ta ce, "Ah, what happened?" Za ta ce, "Akan me? Ina ruwanka da ita?"
Tana
Saboda tana da yanci. Wannan jarrabawa ce wanda mu typically ya saba wa me tarbiyyar mu ta addini.
da
Daga cikin jarrabawa da yan uwanmu suke fama na Turai shine ba a dukan yaro, ba a tsawatawa yaro. In ka bugi yaro, yaro ya je makaranta ya faɗa an buge, sai dai ka ji motar 'yan sanda tana wai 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 a ƙofar gidanka.
Za a ƙwace shi ma wajen wata 6.
Sai a ƙwace. Sai a ƙwace shi.
Wata ta taɓa rubuta.
Sai a ƙwace. In ma an dawo da shi wata 6 an ci sa'a. Wata ta yi min tambaya a can da na je UK, take gaya min cewa ai an taɓa ma ƙwace wa 'yar uwarta ma, da aka ƙwace ya mula ma ɗan gaba ɗaya.
Ya tafi.
Gaba ɗaya sun tafi. Ana ƙwace shi sai aka kai wani ya ce yana so.
Foster care.
Kawai sai aka bashi ya riƙe. To wannan duk jarabawa ce da kuma haramta musu su zauna da mace guda biyu. Su ba a wurin su mace guda biyu sai dai ka ce ko ka ce wai partner ake cewa ko me, ko abokin zama. To su kuma kaga aure haram ne, auren mata biyu, amma kuma karuwanci ma'ana halal ne. Ka zauna da daduro da matar da ba taka ba, shi kuma halal ne a wurin su. To wannan duka matsaloli ne na zamantakewar can, akwai damuwa da yawa. To amma dai addinin Musulunci ya ba da amsa akan komai. Abinda dan uwa ke tambaya ko yar uwa take tambaya, tana zaune da mijinta, ya tafi ƙasar Amerika, ya so ya ƙara aure a can, kuma ba a auren mace guda biyu, da haka dole sai dai ya zo da takardar da ta nuna ya saki ta can, Ta ɗaya ta gida kenan.
Tana.
Don haka sai ya sake ta don ya ƙara aure a can, alhali shi bai sake ta ba. To anan sai mu zo hukunci me malamai suka ce a talaqu bila niyya ko kitabatu talaq bi ghairi niyya. Wannan akwai shi hukuncinsa a cikin littafin fiqh. Mutum ya rubuta takarda ta saki amma fa ba da niyya ba, ko ya saki amma bai yi niyyar sakin ba. Shin idan mutum ya sake mace ba da niyyar ya sake ta ba, ta saku? Amsar ita ce ba ta saku ba. Yanzu ke mijinki da ya tafi da takarda ko yasa aka yi mai takarda ta saki ya ba wa hukuma a can cewa ya sake ki, ai ya sa an rubuta takarda ko ya rubuta takarda ba da niyyar ya sake ki ba. Wani situation ne, wani condition ne warranting ya sa ya ba da wannan takarda, amma shi a ƙararati nafsihi, a cikin ransa, Bai sake ki ba, don haka baki saku ba. Shine malamai suka ce la yaqa'u at-talaq, suka ce la taqa'u al-kitaba, wato idan mutum ya rubuta saki, la yaqa'u at-talaqu bil kitabati bi ghairi niyyatin. Idan mutum ya rubuta takarda, ko rubutawa yayi da hannunsa ya rubuta, amma ba da niyya ba, to bata saku ba. Wannan fiƙi ne mai kyau da ya kamata mutane ko mata su sani. Yanzu misali yadda za gane wannan, wata ta zo ta ɗaga wuka ta ce mijinta, rubuta mun saki in ba ka ban kashe ka. Sai ce a'a, ba sai kin kashe ni ba, kawo takarda, kawo takarda hajiya, kawo ki gani. Ya karɓi takarda ya rubuta, ya ce shi wane wane ya sake matarsa saki kaza. Sai ta murna ta tafi. A banza, baki saku ba, saboda ai ba niyya, bai yi niyya ba. Ka ce ka sake ni ko in kashe ka, ka ce ka sake ni ko in tura ka a rijiya, ka ce ka sake ni ko in danna ma dutsen guga, ka ce ka sake ni ko in shaƙe ka in halakar da kai. Sai ya buɗe baki ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. Kaga yayi talaffuz bit talaq amma biduni niyya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. An mai tilas ne. Waɗannan hukunce hukunce kamata mata su gane. Da haka duk matar da ta tilasta mijinta ya sake ta, wallahi baki saku ba. Sannan duk wanda wani yanayi ya sa ya rubuta matar ta saki ba tare da yayi niyya ba, ta saku ba. Wani yayi tambaya cewa ya shiga wani yanayi, ya je ya rubuta matarsa take, sai bayan wani lokaci ta ce ga takarda, ya ce wallahi bai ma san ya rubuta ba. Ya aka yi? Ce wallahi tsabar yau ce da yanayi kawai. Rubutunka ne? Eh, rubutuna ne. To bai ma san yayi ba. Shi ma wannan in mun duba wannan maganganu na malamai, ba ta saku ba. Suka ce shi saki yana da sharaɗi guda biyu kafin ya afku. Sharaɗin farko shine an yaksuda az-zawju talaq, an yaksuda az-zawju talaq. Miji a lokacin da ya sakin nan ya kudirce a ransa fa yana nufin fa ya saka ne. Duk wanda ya ce in kika fita kika bar gidan nan, wallahi a maimakon aurenki, amma bai niyyar saki ba, ya faɗi wannan ne don ya hana ta kar ta fita daga gidan, saboda yana ganin abu na ƙarshe da zai gaya mata kar ta fita a gidan shine ya ce mata a maimakon aure, kuma sai ta fita. Matan wannan zamani, in Allah ya sa da kuma za ta fita, da ku daina ma gaya musu, kuna ɓata lokaci ne. Baki saku ba, dan babu niyyatu talaq, lam yaqsid talaq. Wannan kenan. Sannan kuma an yaksu da ma'ana. Sharadi na biyu shine wato yayi kudirin ma'anar wato sakin. Menene an yaksu da ma'ana? Ma'ana an yaksu da hallu uqdatan nikah. Lokacin da ya sakin yana nufin ya tsinka igiyar aure tsakaninsa da matarsa a lokacin da ya yi wannan saki. Dole duk sharaɗin, duk sakin da mutum zai yi wa mace, to sai ya cika wannan sharuɗan guda biyu. In dai bai cika wannan sharuɗa ba, to bata saku ba. To yanzu wannan wanda yasa aka rubuta mai takardar saki daga Najeriya aka tura masa Amerika cewa ya saki matarsa, yayi ne kawai don ya samu damar da zai je aure wata. Da haka bata saku ba. Kuna nan kun zama mata guda biyu, waccar mata halattacciya ne, wannan ma kuma halattacciya ne. Allah ya ba ku mafita, Allah kuma ya ba da yanda za a yi, Allah kuma ya sake ma kai ki Amerika nan, ki dan je ki dan sha daɗin nan ki dawo gaskiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ɗalibin ka nema kuma ɗan agaji. To wai idan suna aiki wani lokaci a masallacin Juma'a, liman yana huɗuba, wasu mutanen fa dole sai an musu magana saboda za su zo su yi abin da bai dace ba. To shine yake tambaya, yake neman ƙarin bayani, gashi an hana huɗuba ana magana.
Haka zancen yake, idan ana huɗuba duk wanda ya magana ana huɗuba ya zubar da juma'arsa. Har ka je ƙoƙarin gyara wani kai ta asarar juma'anka, ba dan agaji kake ba, ko anin mala'ika ne ka taho, ka kula da kyau. Abinda yan agaji suke yi a masallatan juma'a, ana huɗuba neman taimako fi sabilillahi, wallahi haramun kuke aikata. Duk taimakon da za ku nema fi sabilillahi ku rinka bari sai an gama huɗuba ko kafin a yi huɗuba, amma da zarar an fara huɗuba kowa ya aje akwatin sa neman taimako. Kuma ya kamata limamai su faɗakar da wannan, a faɗakar. Abin tausayi, hatta masallatan Ahlus sunna da ake karatu ana karantarwa, duk wani motsi ta harruk babba an hana shi a sallar juma'a. To masu gyara babura, masu gyara mashina, a wannan za a iya ba su hukuncin larura, saboda akwai buƙatar dole sai sun yi wannan abu.
To su kuma za a iya ba su hukunci cewa ai su ba su zauna a masallacin ba, ballantana lazimtan sauraron huɗu ba ya hau kansu. Shi bai ma zauna a masallacin ba, ko bai zo cikin masallacin ba, ko bai ma shigo haraba ba, yana can wajen masallaci ne yana gyara mutane.
Ai parking.
Ai parking, wannan babu laifi.
A can.
Eh, wannan babu laifi tunda bai shiga cikin ainihin, ma'ana bai shiga sallah ba, injiniya. Wannan hukuncin ya shafi wanda ya shiga sallah ne. Kamar wanda ya tafo a hanya, shi bai zo masallaci ba amma yana jin huɗu ba, sai ya ta hira da abokinsa, za a ce juma'a sawa ce? A'a, ai bai shiga sallar ba. Amma wanda yake cikin masallaci, liman yana huɗu ba kuma yana shagaltuwa da wasu ayyuka wanda ba na larura ba, wannan bai halatta ba. Kuma ya daidaita sahu ba larura ba ne. Ana cikin huɗu ba kana "Alhaji matsa, Alhaji matso nan", wannan ba larura ba ne. Saboda ba abin da zai faru idan ka bar shi ya zauna a wurinsa, in aka tada iƙama ya daidaita, wannan ba laifi ba ne. Da haka yin agaji ku kula, kar ku je ku yi ta asarar juma'an ku. Wallahu alam. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba shi ma akan saki ne. Wai ya samu saɓani da matarsa akan rashin kunya, har dai suka yi zage-zage. So sai ya ce mata idan ta fita dai ya sake ta. To yana cikin maimaita hakan saboda wai ɓacin rai, yana maimaita "In kika fita na sake ki." Suka ci gaba dai da faɗa, sai ya ce mata to ya sake ta. Ya suɓutar baki sai ya ce mata ya sake ta. To dai sai ya ƙara gyarawa ya ce in ta fita ya sake ta. A take ya gyara wannan maganar tashi saboda tsoratarwa. To shine yake tambaya, wannan sakin ya auku?
Sakin bai auku ba. Ai mun yi bayani, mun ba ku ka'ida. Duk abin da mutum ya faɗe shi bakin ya subuta ya faɗa, ba da niyya ba ta suka ba. Kamar yanzu ko da ma ba kawai mutum yana zaune kawai ya zo zai faɗi wata magana sai ya ce matarsa "Na sake ki", ba ta saku ba. At-talaffuzu bi kalimat bi lafzi talaq la yaqa biduni niyya. Lafazi da faɗan cewa na sake ki ba tare da niyya ba baya aukar da saki. Da haka matarka ba ta saku ba, ana nan lami lafiya. Amma fa ina gaya wa maza ku kiyaye wannan yayi na cewa in kika yi abu kaza a maimakon auren ke, tsohon yayi ne. In dai matan wannan zamanin ne, ina shaida muku, kana gama faɗa kuma za ta yi. Kuma abun mamaki, ka lura injiniya, yawa yawan su namijin da ya kafa dokar in an yi din yana nufin an saki, ya saki matarsa, shi zai dawo fa kuma yana neman ya za a iya dawo da matarta. Mata masu gidan rana kenan. Ita ba ruwanta, ita ce ta ai ya ce ya sake ni, ni na tafi. Amma shi da kansa zai zo yana neman ya za a sama masa.
Dama tsoratarwa ne.
Eh, ba nan ka karanta mana wata tambaya ba?
Shi ma ba?
Ka tuno?
Eh, ƙwarai.
Wanda ya ce in kika kuskure kika fita daga gidan nan, in fa kika kuskure kika fita daga gidan nan, wallahi na sake ki. A'a, ba sai ta ruga ta yi ƙofar gida ba?
Shi kuma ya bi ta.
Ya bi ta da gudu, ya je rungumo ta, ya ɗauko ta, ya jeho ta gida, ya dawo da ita. To ka duba fa.
Gare ka.
Me yasa zaka ɗora kanka abin da ba za ka iya ba? Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai su biyu ne a wajen mijinsu, kamar dai ƙara aure, ta ce wai ba shi da ƙarfin riƙe mata biyu. Shine take so wai malam ya bata shawara ya za ta yi.
To abubuwan naku ne na mata sai haƙuri. Wani lokacin aka biye ku, ku kam daman in dai namiji ya ƙara aure, yawanci cewa kuke bai da ƙarfin ƙarawa, ko da ma yana da ƙarfin, mu yanzu ba ganewa za mu yi ba. A yanda zancen yake shine, shari'a ta ba wa namiji dama ne ya ƙara aure idan yana da iko. In mutum yana da iko. Duk wanda bai da iko to kar ya ƙara. To na ɗayan ma ai sai da iko, ballantana na biyu. Da haka idan mijinki ya je ya yi rikicin aure ya ƙaro ba tare da yana iko ba, gaskiya ya aikata laifi kuma, amma dai zai samu lada. Sai dai kuma in ya tauye miki hakkinki kuma zai samu alhaki. To ya za a yi? Ya riga ya ƙaro aure, yake dai ke ta addu'a Allah ba ku zaman lafiya kuma ya bashi ikon da zai riƙe ku. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ta ce, "Assalamu alaikum Sheikh. My nightmare about Ramadan is that I kept spitting after wudu or when it's raining, because I feel like there is remaining water in my mouth after wudu and I feel the same when it's raining. So what is the solution for this kind of issues? Thank you."
Ita wannan baiwa Allah tana tambaya ne cewa tana da matsala, tana da damuwa zuwan watan Ramadan.
Me yasa take damuwa zuwa ta Ramadan? Saboda tana da larura na yawan tofar da yawu idan ta yi alwala. Sannan haka in ana ruwan sama, ita kuma larura ta kenan. In ta yi alwala haka tsirce-tsircen yawu ko? Da kuma ana ruwan sama tsirce-tsircen yawu.
Sai ta ji kamar akwai ruwa.
Sai ta ji kamar akwai ruwa ne a bakinta. Tunda ana azumi, to sai ta ji wannan alwalar da ta yi, galiban duk wanda ya alwala ai ya jiƙa bakinsa, zai ji bakin ya ɗan kawo ruwa ruwa. To sai ta ta tofarwa, ta ta tofarwa. To ta ce abin da yake damunta shine ya za ta yi, menene warware wannan matsala, saboda ta yi alwala kuma tana jin alamar kamar ruwa ne a bakinta, kuma gashi mutum ya sha ruwa yana azumi, azumin ya karye. Azumin ki yana nan bai karye ba, ke ne ke jin kamar haka, kuma jin wannan alamar yawu yawun da yake zuwa miki a baki da kike a spitting, wannan baya nuna azumin ki ya karye. So you don't have any problem, alhamdulillah. It is zarura, we can take it as zarura, and you, advisedly or advisably, you should try your best to go and see a doctor that is maybe specialized on that part to treat your problem before the coming of Ramadan. Even if such does not happen, your Ramadan or your sawm is accepted, inshallah tabaraka ta'ala. Spitting does not spoil fasting. Spitting does not spoil fasting. So you can fast, inshallah ta'ala, and we are praying for you. Allah make it easy for you and for us in general. Now.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana cikin jarabawa ta rashin aure, kuma gashi ana mata gori. Ta ce wai ta yi addu'a shiru-shiru, wai har tunani take wai ko addu'a ta ce ta yi yawa, har tana jin ba daɗi a zuciyarta, zuciyarta ma dai ta yi rauni. Ta ce a duk lokutan karɓar addu'a duk ta bi su, kuma duk wani saɓon Allah ta guje masa. Shine take so don Allah malam ya sa bakin shi mai albarka da mutanen da suke sauraro, don Allah ya bata miji na gari mai albarka.
To wannan tunani naki na cewa kin yi addu'a ko ta yi yawa, kuskure ne, karki sake faɗa. Wanda ki je Allah ya fushi da ki. Ke wace ce har da zaki addu'a ki ce ta yi addu'a kin yi ta yi yawa? Me ma kika yi? Me kika yi? Yanzu wataƙila da shan asibitin maganin bature ke ba za ki faɗa haka ba. Ki je ki ta yi wannan addu'ar, ibada ne, kuma roƙon Allah kina da samun kusanci ne zuwa ga Allah. Addu'a ba ta yawa, kuma iya taruwanta, iya yawanta, iya yawan alherin da ake samu a rayuwarki. Abu na biyu, aure lokaci ne zai zo, kuma insha Allah za ki aure. Kuma muna miki fatan in Allah ya so da nan sai kin aiko mana takarda kina mana albishir cewa kin samu kin yi aure, amma dai lokaci ne yana buƙatar ki haƙuri. Allah ya baki mafita, Allah ya taimake ki, Allah kuma ya warkar da ke in akwai wata larura a tattare da ke, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba take cewa yayanta ne yake cikin matsala da matarsa, kowace Asabar wai matarsa sai ta fita daga gidansa.
Duk Asabar?
Duk Asabar.
Hai, mata suna sha'anin su a ƙasar nan wallahi.
Ya yi mata nasiha ta ƙi. Ranar da ya ce don Allah ta faɗa masa ko me take dai zai ƙyale ta tana zuwa, tunda dai abin ya gagara, sai ta ƙi faɗa masa. Ranar dai da ya matsa sai ta ce wai tana tsoron ta faɗa masa amma kai ya zo ya sake ta. Sai ya ce mata in dai abin bai saba wa addini ba, ba matsala. To shine wai ta ce masa gaskiya fa ita 'yar maɗigo ce, kuma kamar dai can take zuwa duk ranar Asabar, kuma ta ce ba za ta iya dainawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To shine yake neman shawarar malam mai shari'ar musulunci ta tanada.
A hakan?
Eh, akan wannan yanayi.
Bayan wannan bayanin da ta masa?
Ƙwarai kuwa. To ai sai ya ji ta shari'ar musulunci.
To yanzu tunda ta yi masa maganar maɗigo kuma ya zo yake tambayar shari'ar musulunci.
Wallahi Ka san wasu ko yana son matar shi ne.
To Allah, mata ka fasika ce ka aura. Ka auri mace fasika, ka auri mace mara tsoron Allah, kuma ta gaya maka gaskiya, ta ce ba za ta iya bari ba. In ka yadda za ka ci gaba da zama da auren fasikar mace, yar maɗigo, Mai zuwa tana ba da kanta ana lalata da ita, ka yadda za ka je ka aure ta haka, sai ka je ku yi ta zama.
Ci gaba da zama da ita.
Kana zama da fasiki, Allah sa 'ya'yanka kasa zama fasikai. Kuma kana cikin haɗari, ita ma kuma tana cikin haɗari. Allah ya sa iya maɗigon kawai take yi. Allah ya sa iya maɗigon kawai take yi. Da haka idan matsayin shari'ar musulunci ne, to ka rubuta mata takarda ka sake ta, baka yi laifi ba. Ka sallame ta kurin, ana gama fata wannan ka sallame ta. Yawwa. Allah ya baka wata mata ta ƙwarai. Yanzu ga mata, ga wata baiwar Allah yanzu nan, yanzu nan wannan baiwar Allah.
Kasu tambayoyin nan sun ajiye.
Kana rubuto takarda wani sati ka ce ka rabu da waccar mu baka wannan, mu za mu shiga mu fita mu haɗa ka da wannan baiwar Allah insha Allah. Ita ka wannan mabuƙaciya ce. Ka je ka zauna da fasika yar maɗigo. Kuma yanzu injiniya mamakin nake, yanzu mutum ya zauna da mace kullum Asabar ɗin duniya da daddare sai ta fita, kuma bai san inda take zuwa ba. Wai sai bayan shekaru yake tambayan ta ya ritsa ta, shine ya lallaɓe ta fa ta gaya masa, kuma yanzu bayan ta gaya masa kuma ya aiko da tambaya. Kai wasu akwai iya soyayya malam. Wannan ɗin tsabar ƙauna ce? Tsabar soyayya ce? Allah shiryar, Allah shiryar. Amma fa kar mu yi gaggawan a raba shi da matarsa, wataƙila yana son kayansa. Allah raba mu da irin waɗannan mata, Allah shiryar da ita.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba suke cewa mutum ne yana zaune da iyalansa da yara biyar cikin rufin asiri. To matar ta ma'aikaciyar gwamnati ce. To sai ya samu ƙarin girma a wajen aiki, sai je ya auro wata bazawara mai yara bakwai.
He?
Eh. To yanzu ta kai ta kawo kuɗin cefane ma da yake bata wai biyu yake rabawa. Ita ma'aikaciyar gwamnatin kenan, sai ya bata rabi. To yanzu ta ce ba ta iya ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan, kuma da an yi magana sai ya ce ai marayu ne, wai taimako yake yi, lada yake, aikin lada yake yi. Ta ce kuma marayun nan fa mahaifinsu wanda ya rasu ya bar musu kuɗi sosai. To shine ake tambaya ya halaccin hakan a addinance.
Na farko dai ba a zuwa da niyyar taimako ka taimaka wa wani kuma ka tozarta wa wanda Allah ya wajabta maka kula da shi. Abin da nake nufi yanzu, kaga kulawa da ainihin wato iyalinsa da ya aura suke tare a yanzu shine dole. Wancan kuma taimakon marayan nan shi kuma ba dole ba ne. Allah bai wajabta maka ba abin da ba za ka iya ba. Da matarka da 'ya'yanka baka iya gama kulawa da su ba, ka je ka taro wani rikici. Maganar taimakon maraya abu ne mai kyau, kuma addini ne ce a taimaka maraya, amma kuma addinin bai ce ka tozartar da wanda ya zama dole a kanka ka je ka ɗauko wani maraya za ka taimaka masa ba, ka cutar da naka 'ya'yan ba. Yanzu wannan kaga misali yana da 'ya'ya biyar misali, ya je ya auro bazawara mai 'ya'ya bakwai, wataƙila albashin bai kai ya kawo ba, ya zo bai iya kula da 'ya'yan marayun gaba ɗaya ba, bai iya kula da 'ya'yan nasa na asali na dole ba. Idan ba ku gane ba, Allah zai kama ka ne baka kula da 'ya'yanka naka na halal, 'ya'yanka na wajibi ba, shine Allah zai kama ka. Amma fa Allah bai zai kama ka ba dan baka ɗauki marayun da ba za ka iya kulawa da su ba. Abinda mutane ba su gane ba kenan. Yanzu shi sai ɗauka taƙawa ne, sai ɗauka tsoron Allah ne, bai kula da 'ya'yansa ba, bai taimaka wa iyalinsa ba, ya je ya taro rikicin da su waɗancan bai kula da su, wannan ma bai kula da su ba. Mijinki ya yi kuskure kuma a wajen neman lada ya aikata sabo. Me saban? Tozartar da hakkin ku ku na dole da bai yi ba, ya je ya ɗauko wanda bai zama dole ba, ya je ya ɗauka. Sai a je a yi ta masa addu'a Allah ba shi mafita. Ke ma ki je ki nemi sana'a, ki haɗa kai da 'ya'yanki ku rufa kanku asiri. Ba ce ana ki kashe auren ba, amma dai kin shiga larura.
Dama ma'aikaciyar gwamnati ce.
Kawai ka ce ta je ta yi ta aikinta, in ta samu albashinta ta shiga ɗaki kurin ta siyo naman Mai lafiya ta yi abinci mai lafiya, ta shiga ɗaki ta ci da ita da 'ya'yanta su ci su ƙoshi. Shi kuma wancan ta yi ta mai addu'a Allah ba shi mafita. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba yake cewa yayansa ne ya buɗe masa shago, kuma Allah wai ya sa wa shagon albarka, ya ce wai domin yana taimakawa 'yan uwa da sauran mabukata ba tare da yayan nashi ya sani ba. Kuma ya ce duk lokacin da ya wannan taimakon gaskiya shago yana ci gaba, kasuwa ƙara buɗewa take. Shine yake tambaya wai me halaccin hakan da yake, akwai kuskure a ciki ko kuma zai iya ci gaba da taimakawa mutane ba tare da wannan yayan nasa ya sani ba?
Wannan abin da ya faɗa ba haka bane. Wannan abin da ya faɗa ba haka bane. Yaya za ka yi a buɗe maka shago ka ɗebi dukiyar wani kana tasarrufi da shi ba tare da izininsa ba, ba tare da yardarsa ba, kuma ka ce wai Allah ya sa wa dukiyar albarka wai saboda wannan abin da kake yi? Wallahi wannan ba haka bane, kuskure ne. Mutane ku daina bawa kanku fatawa haka kawai da kafa. Sata ta taɓa sa dukiya albarka? Wannan ba sata kake yi. Da haka ka daina yi, kuskure ne. Kuma fa sai Allah ya tambaye ka, ko da kana ganin kayi sadaka ne, shi yana da ladan kayi sadaka da dukiyarsa, kai kuma kana da zunubin me yasa ka ɗauki dukiyarsa ba da yardarsa ba. Don haka albarka dai an same ta ta wani wuri, amma ba ta hanyar wannan tasarrufin da kake yi ba. Fatawarka haramun kake aikata. Me yasa zama haramun? Bai halatta ba at-tasarruf bi ghairi wato izni bil mali bi ghairi izni sahibi. Bai halatta ba kai tasarrufi da dukiyar wani ba tare da yardarsa ba. Ita dukiya asalinta ba a taba ta sai da yardar mai ita. Sadaka ne ba a yi, ba ka ɗaukan kuɗin wani ka biya wai wani aikin hajji ka ce wai kai mai aikin Allah. Ba ka ɗaukan wani kuɗin wani kai mai sadaka wai ka ce kai mai sadaka ba da yardarsa ba, ba a yi. Ba ka ɗaukan kuɗin wani ka ce wai ka taimaki danginsa da su ba tare da yardarsa ba, ba a yi. Da haka albarkar ta wani wuri ne take zuwa, watakila Allah ya duba niyyarsa ko wani abin da yake daban ya sa masa albarka, amma ba ta hanyar abin da kake ba. Ka maza ka je ka sanar da shi ka ɗebi dukiyarsa ka yi abu kaza, ka yi abu kaza don ya nemi yafe ma. Kuma in bai yafe ba to fa bashi ne akan ka, sai ka je ka biya, ka biya kai ka samu ladan aikin da ka yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya ɗau dogon lokaci yana soyayya da wata wacce ba musulma ba, mama 'yar ƙasarsa ba ce, tana da kyawawan ɗabi'u. To ya ce dai ba zai iya aurenta ba sai ta musulunta, so ba ta amince ba. Sai ya haɗu da wata musulma, ya ce mai tsoron Allah 'yar ƙasarsa, kuma har an fara magana aure. To yanzu sai waccan wacce ba musulmar ba ta dawo ta ce ta shirya musulunta. To amma dai kar ya faɗa wa danginta cewa za ta musulunta har sai bayan an yi aure. To shine yanzu ya ce yana cikin rikici. Yanzu matsalar su biyu ne, kuma ya ce duk yana son su. To ya ce baya so ya rabu da waccan wacce ba musulma ba, ya zo ya ɓata sunan musulunci. Ita ma wannan musulmar gaskiya baya so ya rabu da ita. To shine yake neman shawarar malam wani mataki zai ɗauka. Ya ce duk su biyun yana son su, amma ba zai iya auren su duka ba.
Ita dai Ita dai musulma babu wani dalili da zai hana ka aure ta tunda dai kana son ta. Ita tafi cancantan ka aure ta tunda babu wani mani minal mawani da zai hana ka, wani obstacle da zai hana ka aure ta, wani dalili da zai hana ka aure ta babu. Musulma ce, kana son tana son ka, je ka aure ta a farko. Kuma auren wata a cikin su biyun baya nuna ka rabu da waccan. Sannan dan ka je ka auri musulma baka auri waccar ba, ai ita kafira ce har yanzu bata musulunta ba, sunanta kafira. Da haka ba wani ɓata sunan musulunci a ciki. Sannan kuma ka kai fa ka tambaye ta kace mata wai yaya take gani dangane da cewa Yesu Almasihu dan Allah ne ko?
Da a cikin tambayar.
Ta ce ita fa har yanzu tana nan akan bakanta fa, ita fa ta yadda Yesu Almasihu dan Allah ne. Kaga mushrika ce, kafira ce. Dan ta ƙaryata Qur'ani kuma ta yi faɗa da abin da Alƙur'ani ya kishiyar abin da ya tabbatar. Allah bai da ɗa kuma Isa ba dan Allah bane. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma kana lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Waɗannan duka ayoyi ne suke nuna Allah bai da da. Amma ita wannan yarinyar da kake nema, ita fa ita har yanzu tana ganin Allah yana da da. To me za ka wani ɓata lokaci ka ce wai dan baka aure ta ba wai ka ɓata sunan musulunci? Ta tuba, ta gyara halinta, ka aure ta. Ka je ka fara auren musulma, ka gama, sannan kuma ka dawo ka ce abin da yasa na auren musulman nan ita ba ta matsala, yar uwa ta ce musulma, ke kuma kin kike musulunta. Ki yadda tunda ta ce ka bata lokaci, ya ka bata lokaci, ka ce ina jiran ki, amma kuma ba ke saki in ki hana in je in ƙara aure ba. Kar ka zo ka jefa kanka cikin fitina, ka je ka auro kafira ta zo da maka matsala. Ina fatan Allah ganar da kai, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba take cewa idan mace tana da ciwon sanyi tana fitar da wani farin ruwa lokacin tana sallah, shine take tambaya sallata ta yi ko kuma sai ta sake. Ta ce wai banda maniyi da maziyi, wani farin ruwa da mace take fitarwa yana karya alwala? Tambayar ta biyu kenan.
Malamai suka ce wannan sunansa ifrazat, ifrazatul farj kenan. Wani abu da mace take zubarwa daga cikin farjinta kala biyu ne. Duk abin da mace take fitar da shi daga farjinta wanda yake fitowa ta hanyar wurin bawali, ta hanyar wurin fitsari, wannan najasa ne. Duk ruwan da mace take fitar da shi da yake fitowa ta wajen fitsari, wannan najasa ne. Wannan a kai tsaye in kin ga ya fito kin san najasa ne. Akwai ifrazat mahbaliya, wani ruwa da yake fitowa shi kuma daga mahaifa. Wannan ruwa da yake fitowa daga mahaifa to na mai tsarki ne. Kamar misali ruwan da yake fitowa daga cikin mahaifar mace idan za ta haifu, wannan ruwan da yake fara zuwa in dai daga cikin mahaifa ne, to wannan mai tsarki ne. Ba ainihin ba za a ɗauke shi a najasa ba. Ina nufin mai tsarki ba ina magana akan fitarsa ya karya alwala ko bai karya alwala ba. Amma idan ya ɗiga a jikin riga, ruwan mahaifan ya ɗiga a jikin riga ko ya ɗiga a jikin zani, ba a ce da shi najasa. Amma ruwa ko fari ko makamancinsa in ya fito daga gaban mace, in dai ta wajen fitsari ne, wannan najasa ne. To da shi na mahaifan da shi wanda yake biyowa a ta what do you call it, ta mahaifa, da wanda yake fitowa ta wajen alwala, ta wajen fitsari, duk yana karya alwala ga baki ɗayansu. In dai tana da shi ya fito mata, to alwalarta ta warware ga baki ɗaya. Wannan duka sunansa ifras, amma baya wajabta wanka. Wannan ruwa baya wajabta wanka. Kenan duk matar da take fitar da wannan, ko ka ce zaki, ban san ba zaki ko daga cikin mahaifa yake fitowa ko daga wannan, sai likitoci za su sani ko kuma matan za su iya sani. Almuhim dai in dai ya fito, zaki yana karya alwala da sauransu. Haka farin ruwan nan da yake fitowa a gaban mace, tunda yana fitowa ne ta wajen fitsari, to shi ma ya karya alwala. To dukansu gaba ɗaya idan ya zama da'im ne, yana fitowa akai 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 kullum, to wannan ana yin alwala ne idan za a yi sallah. Amma kuma ba a so ta yi alwala kafin lokacin sallah, ta bari sai lokacin sallah ya yi sai ta yi alwala. Kenan ta tawadda li kulli sala, kowace sallah za ta yi alwala. Amma in ta yi alwalar ya kuma zo, tunda kullum yake zuwa, to wannan bai karya mata alwala ba, tunda ya zama salis, ya zama abin da yake zuba akai akai, ba ta da control a kansa. Wallahu ta'ala alam. Akwai rutubatul farj, wato danshi na farjin mace. Kamar wasu matan kullum farjinsu yana cike da ni'ima, a jike yake kullum. To shi ma suna tambaya menene me hukuncin jikar farji da yake fita daga jikin mace, farjinta kullum a jike, ni'imar da yake fita jikin mace, shi ma yana warware alwala. Duk matar da ta ji wani abu ya fito a farjinta na ni'ima, tana da alwala, ta je sake alwala. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa shawara take nema, mijinta ne yake biye-biyen mata, Ta ce gashi su biyu ne matansa. Ta ce amma saboda maita irin tasa sai ya je yana neman wasu a waje. Kuma ya ce, ta ce suna ƙoƙarin kyautata musu iya iya wasu. Ta ce tsoronta kai ya ɗauko wata cuta. Ya ce uwar gidan ta kasance tana masa nasiha baya ji. Gashi yana kashe musu kuɗi, su kuma idan sun tambaye shi kuɗi sai ya ce ba su da shi. Ta ce gashi har sun haihu da shi yara wajen shida. Ta ce kuma gashi mata ne. Ta ce tsoronta tsoron Allah kar da Allah da malam da ya ba da shawara.
To kamar yadda na sha faɗa na maimaitawa, iya cikin jarrabawa da mata ke gamuwa da shi, auren miji mai neman mata, mai biye biyan mata. Kun shiga ibtila'i kuma gashi Allah ya jarabe ku da 'ya'ya mata. In ba sa'a aka ci ba, ba wani gyaran Allah ba, ya yanka wa 'ya'yanku tikiti su ma da za su je su ci wannan aikin barna. Allah shirya. Amma kun dage da tarbiyya a kansu, ba sharadi ba ne, ba dole ba. Allah zai iya kare muku 'ya'yanku, shi kuma ya halaka. Shawara shine a matsanta masa ya daina, a haɗa shi da duk mutanen da za su yaga ake ganin sun isa gare shi ya daina. A haɗa shi da Allah a matakin farko, a haɗa shi da manyan mutane, a haɗa shi da iyaye, ya daina yi. Dan rayuwarku da shi a cikin wannan yanayi yana neman mata akwai haɗari. Na sha faɗa ga mata, zama da miji mai neman mata akwai haɗari sosai, musamman mazinaci wanda yake zina, akwai haɗari. Kuma ni bana ba da shawara mace ta ci gaba da zama da mijin da ya tabbata mazinaci ne, yana neman wasu mata a waje, sai ya sauwaƙe muku kawai ya je ta neman matansa, Allah shiryar da shi, ko kuma ku yi ainihin wato idda, ku je ku nemi wani mijin ba shi ba. Wannan shine abin da ya fi, in dai hakan za ta yi ba matsala, to shine shawarata. In kuma ba za ta yi ba, sai a je a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, Allah shiryar da shi. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi ma ƙarin bayani yake nema akan janaba. Ya ji wani karatu an ce idan akwai janaba ba za a karanta Alƙur'ani ba. Shine dai tambayarsa. Kuma dai ya ce a taya shi addu'a Allah ya ji kan mahaifinsa da dukkan al'ummar musulmi, kuma Allah ya aurar da su, mace ce ma da maza na gari.
To Allah ya bata mafita. Mun yi bayani akan wannan tambaya, mun amsa ta a baya. Da haka sai a koma tambayar da muka karanta muka amsa akan hukuncin karanta Alkur'ani da janaba. Mun yi faɗa cewa ya halatta, zance mafi inganci za a iya karanta don kar mutum ya manta Alkur'ani. Kuma addu'ar da aka nema Allah ya biya buƙata. Muna roƙo Allah ya biya buƙata. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa tana so a yi wa mai gidanta jan kunne, babu sirri a rayuwarsu, komai zai iya faɗa wa matan banzan sama da yake nema, duk sirrin aurensu yana zuwa ya faɗa, kuma yana zuwa ya ƙulla ƙarya da gaskiya. Ya ce ta ce ya haɗa ta da mahaifiyarsa, duk abin da ya faɗa mata yadda take ba ta bincike. Ta ce tana cikin baƙin ciki da damuwa.
To Allah ya yi. Muna muku addu'a Allah ya ba wa mijinki kulawa da sirri da kulawa da amana, kuma a ci gaba da mai nasiha. Kar ku gaji iyayena mata, kar ku gaji da yi wa mazajenku addu'a ta alheri, kar ku gaji da yi wa mazajenku nasiha, kar ku gaji da faɗakar da su da ja musu kunne. Kuma zama da miji wanda yake bai da sirri bai da daɗi, yana da wahala ƙwarai da gaske. Amma dai duk abin da zai je ya haɗa, tun da dai kuna zaune kina ci kina sha, ki je ki zauna ki ta kulawa da 'ya'yanki, nan bai zai cutar da ke ba, kuma zai daina lokaci ne insha Allah. Allah shiryar da shi. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa suna tare da mijinta shekara kusan 10. Ta ce ya sha faɗa mata abubuwa marasa daɗi dangane da alaƙar aurensu da ita, saboda wai tun farkon aurensu sun samu matsala. To ta ce ba ta jin daɗin abin. Wai ya faɗa mata maneji yake yi da ita. To ta yi ƙoƙarin gyarawa, a tunaninta abin ya wuce, tunda yanzu ta ce ba su da matsala. Amma har ta ce har ƙorafi ta sha yi masa akan wai ko bai da lafiya ne ya je ya nemi magani. To sai ya ce mata wai shekarunsa ne suka ja, kuma ta ce shekararsa 42. Ta ce yanzu zai yi wani auren, shine ya ce mata ita wai saboda ya haihu da ita ma kawai yake alaƙa aure da ita.
Sai take ganin kamar hakan cin zarafi ne, ta dai haƙura ba ta ce komai ba. Shine take tunanin ya sake ta, kada ya zama wai ta yi haƙuri a banza ba lada. Shine take neman dai shawarar malam.
To na farko dai abin da ya gaya miki na ƙaurace miki da yake yi da cewa wai shekarunsa ne suka ja, ba haka ba ne. Shekara 40, shekara 40 da wani abu ai sai dai bai da lafiya ne. Amma shekara 40 yana cikin tsakiyar ƙarfinsa kenan ai. Kuma abin da zai nuna miki ƙarya yake miki, ha, me ya kai shi na ƙara aure to?
To.
Wani lokacin matan ni mamaki suke bani. Ke ga abin da ya gaya miki kuma ga abin da ya aikata. Kenan ya nuna ƙarya yake, ba daidai yake yi ba. Kawai ya gaji da ke ne. Abu na biyu kuma ya gaya miki maleji yake da ke, ma na haƙuri yake da ke. Shawara ta, idan kina da wani ɗabi'a mara kyau da mijinki ya guje ki har ya gaji da ke, dan ku mata kuna da wasu ɗabi'u da halaye da mazajen ke gudun ku, ke gajiya da ku. Wannan ko ba lokacin faɗan su ba ne a nan. Amma dai duk macen da ta san tana da wani hali da mijinta zai gaji da ita, hali da mijinta zai ji ta ishe shi, to ta gyara halinta. Ba mamaki kina da wasu ɗabi'u ne ya ji ya kin ishe shi, amma ba mamaki kuma saboda watakila ko kina da kyan halitta yake sha'awar ya haifi 'ya'ya tare da ke. Saboda maganan ma akwai babu insijam, babu daidaito. Ni haƙuri nake da ke, maleji da ke, yana alaƙa da ita ne don ya haihu da ita. Kaga magana kamar ma babu haɗuwa a cikin magana. Tunda baya son ta, bai kamata ya so su haihu da ita ba. To wannan kenan.
Ta yana son 'ya'ya ne.
To yana son 'ya'ya, ba ya kamata ya so ta yi. Kuma yana son 'ya'ya, ai ba da ita ma zai iya samun 'ya'ya. Dole dai tana da wani hali, akwai buƙatar a ji ɗabi'ar ta bakin mijinta irin wannan in suna tare, su kira waya sai a yi bayani, don shi ma a bashi dama ya numfasa ya faɗa. Kuma ni ina baki shawara, tunda har ma ya yarda cewa yana alaƙar aure ne da ke don ya haifu da ke, ashe kina ma da abin da za a so ki. Ki ci gaba da zaman ki, a yi alaƙa da ke ɗin don a haifu da ke ɗin. Ai yayi to daman dan me ake alaƙa? Halas. Dole ashe dai yana buƙatar ki tunda ya je. Ɗabi'arsa dai ba mai kyau ba ne. Mu'amalar da ya miki ba mai kyau ba ne. Amma wannan haƙurin naki haƙuri ne da idan kin yi shi ɗin za ki samu lada. Tunda baki ce yana shaye-shaye, baki ce yana abubuwa waɗanda suke na ta'adi da ɓarna ba. Ina fatan Allah daidaita ku, kuma ina fatan Allah baki ladan haƙuri da zama da shi. Amma fa in kin ga ba za ki iya ba, ki nemi ya sauƙe miki. Tunda ya ce shi ma ya gaji da ke, ƙorafi yake da ke, shekara 10 ai ba wasa ba ne. Na'am, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa shi saurayi ne bai taɓa aure ba, amma ya ga wata bazawara yana son ta da aure, ya yaba da hankalinta da halayenta da girmamawa da biyayya, ya ce ga iya girki. Mahaifiyarta
Ta yaya aka yi san ta iya girki?
Tana masa ne ba.
Muke zuwa suke ana dafa musu abinci ko?
Eh, suna zuwa ana dafa musu.
To Allah sauke.
To ya ce mahaifiyarta, ya yi wa mahaifiyarta magana, ɗauki ya yi wa mahaifiyarsa magana ta amince, amma mahaifinsa bai amince ba.
Na'am.
Ya ce magana ta gaskiya idan har bai aure ta ba yana tsoron saɓa wa Ubangiji. Ya ce ko da ya auri wata gaskiya zai iya cin amanarta, kuma baya son Allah ya kama shi da laifin hakan, gara ma bai aure ba. To amma yana neman shawarar malam yanzu ya kamata.
To ai ya gama duk ƙofofin, ya riga ya toshe su malam. Ya ce in bai aure ta ba zai saba wa Allah. Kuma ya ce in ya auri wata ba zai cika mata buri ba. Sannan kuma gashi matsalar babansa bai yadda ba. Sai ya je ta ƙoƙari sai babansa ya yadda. Aikinka kenan yanzu a gabanka, ga dai matar aure ka samu bazawara. Allah sa maka albarka akan bazawararka. Kowa kuma daman da ciwon da yake kashe shi. Ya kake dariya? Haka ne bala. Ba kowa ba da ciwon da yake kashe shi ba.
Gaskiya ne.
Yawa ba cewa ne za ta kashe shi ba. Yawa ra'ayinsa ne, ganin damansa ne, kuma ba laifi ba, kuma ba haramun kai ba. Dan kana saurayi ka ga bazawara kana so, ba komai, lafiya lau. Ra'ayinka ne, daidai ne.
Kuma babanka bayi da dalilin da zai hana ka, wallahi ba shi dalili. Sai dai kuma zan daɗa mai da mu baya, karatunmu na can baya, wani lokacin iyayen sun hango wani abu ne da shi kuma yaron bai faɗi me dalilin ba.
Gaskiya.
Wataƙila uban ya hango akwai wata matsala, shi yasa shi kuma bai da ɗansa ya aure wannan matan ba. Da aka shawara a nan, ya je ita ƙoƙari sai ya gamsar da ubansa. Idan baban bai da wani dalili na kusa ko na nesa, ka je ka yi aurenka. Bayan ka yi auren ka angwance kuma sai ka dawo ka ci gaba da fama, sai ka gamsar da babanka ya yafe maka, kuma insha Allah zai yafe maka, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa dan Allah tana so a yi cikakken bayani game da jinin istihada da hukuncinsa. Idan mutum ya samu kansa a cikin wannan halin, ya zai yi wajen yin ibada? Sannan wai kowace sallah sai mutum ya yi wanka?
Ba damuwa, jinin istihada damun jinin da mace take fitarwa jini uku ne yayi: ko jinin haihuwa, jinin biki kenan, ko jinin haila, jinin al'ada kenan, ko jinin istihada, jinin rashin lafiya kenan. Da na haida da na biki duka wannan suna hana sallah, suna hana azumi, suna hana mu'amala ta aure. Amma jinin istihada shine damu fasad, jini na rashin lafiya, baya hana komai na mu'amala, sannan baya hana sallah. Shi kawai hukuncinsa a tafi asibiti a je a nemi magani, a tafi asibiti a je a nemi magani. Sannan za ki ta yin sallaki, kuma ba za a yi wanka duk sallah ba. Kawai duk sallah za ki alwala, shi kenan. In kin yi wanka ɗaya a yini ma ya wadatar, saboda ba dai jini ne kawai mai najisa ba kawai. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar su 4 da aure, ta ce kuma auren soyayya suka yi, amma bayan an yi aure kullum sai faɗa, abu kaɗan sai faɗa mijin. To ta ce har ya sa mata tsoron shi a cikin ranta. Ta ce wallahi kullum ramewa take yi. Ta ce ba wani abu da ya kai ya kawo take yi ba. Ta ce kawai zuciya ne da shi. Shine ta ce abin yana damunta, kuma ga shi yaransu biyu da mijin. Shine take neman malam ya bata shawara.
Na farko dai tarin 'ya'ya ba dalili ba ne da zaki bari ya kashe ki. Tarin 'ya'ya ba dalili ba ne da zaki bari ya kashe ki, halakar da ke. A sanar da iyayensa halin da ke ciki, ki sanar da naki iyayen halin da ke ciki, a masa nasiha a sa ya gyara. In bai gyara ba kuma ki nemi ya sauke miki, ki nemi mijin da zaki samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Wallahu alam. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa ƙanwata shekarar ta 14, so ta fara period. To shekaru 2 da suka wuce bayan ta fara period din, to ba ta sallah akan lokaci, kuma wani lokacin ma ba za ta yi sallah ba har lokacin ya wuce. Shine yanzu dai ta fara sallar, to shine ake tambaya wannan sallolin da suka wuce ta.
Ta je ta istighfari, ta tuba, tunda akan jahilci ta yi, ta tuba, ta nemi Allah ya yafe mata. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa mace wai za ta iya neman saki saboda mijinta baya yin sallah, kuma ta yi ta yi yayi ya ƙi yayi.
A guje kuwa, tunda baya sallah
kuma ba ma ya sauke mata bukatun ta na aure.
Zance fa ya ƙara, injiniya, ba ka ƙara bayani ba. Ai kafiri ne tunda baya sallah. Kurin ta nemi ya sauke mata, ya je can ya ƙarata da kafircinsa. Allah raba mu da mara sallah, kuma me za a yi da shi? Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe take cewa tana yawan bibiyar shirin nan, ta ce mata da yawa suna kawo ƙorafin mazajensu akan cewa mazan suna neman mata. To sai ta ce gaskiya mostly wasu abin da ta faɗa ita, ta ce mata ma'aikatan gwamnati masu zuwa ofis, ta ce ba sa sauke nauyin mazajensu. Ita ma tana ciki kamar yadda ta faɗa. Ta ce saboda za ka ga mace mai zuwa ofis kwata-kwata ba ta ba wa mijinta kula sai weekend, sai a yi sati sati 2 miji bai samu ya yi alaƙa da matar shi ba, kuma matan ba sa damuwa, wani lokacin ma sai a yi wata. Ta ce so ya zama abin tattaunawa tsakanin maza wanda matansu suke aiki, Saboda ba sa samun wannan biyan buƙatar, kuma suna ganin ba su da halin da za su iya ƙara aure, to sai ya zama suna amfani da wannan damar suna neman mata a waje. So shine ta ce don Allah malam ya ja hankali akan matan nan da ba sa ba wa mazajensu haƙƙi, su ma kuma mazan a musu nasiha.
To, maganar cewa da yawa yawan ƙorafin da mata suke yi na maza suna neman mata laifin mata ne, ba haka ba ne. Yau da gobe cikin tambayoyin da ake karanta mana ya nuna ba haka ba ne. Amma na yadda da ita cewa daga cikin waɗanda suka yi contributing, matan da suka taimaka maza suke neman mata, akwai mata, wasu mata masu aikin gwamnati, su ma ba duka ba. Wasu mata. To kaga waɗannan adadin ƙilla bai kai a buga misali a ce su ne sababi ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Wato abin da nake nufi, ba za a rufe ido a ce wai dalilin da ya sa wai maza wai a yanzu suke neman mata wai saboda matan suna aikin gwamnati ba sa ba su lokaci ba ne, ba haka ba ne. Amma na yadda a cikin mata ma'aikata gwamnati akwai masu wannan ɗabi'a, kamar yadda ita ma victim ce, tana daga cikin masu wannan ɗabi'ar na rashin kulawa da miji da ba miji hakkinsa saboda dalilin aikin gwamnati. Ku ji tsoron Allah, sai ku kiyaye, sai ku gyara. Wannan kuma mu ma kin karfafe mu, kin kuma ƙara mana ilimi, za mu faɗaɗa bincike kuma za mu faɗaɗa wa'azi da faɗakarwa dangane da mata masu aikin gwamnati ko masu aikin kamfani ko kuma masu sana'o'i wanda ba sa ba wa mazajensu hakkin su na lokaci da kuma hakkin su na auratayya. Kuma ke din ma ki ji tsoron Allah, tunda ke ma kin ce haka ne. Kin ga wannan aikin naki ba shine dole ba, ki ba wa mijinki kulawa shi ya so. To sannan kuma karam kalla, a su ma mazan ba wannan bai zai zama excuse ba, bai zai zama dalili ba dan matarka tana aikin gwamnati ka tura tana neman kuɗi ba ta baka haƙƙi, kuma ka ce wai saboda wai baka da halin da ka ƙara aure bari ka je waje kai zina. Ai kuma kana da halin da za ka yi zina. Zinan ai ba kyauta yake ba, ai sai ya biya kuɗi. Ba su da wani excuse, ba su da wani dalili. Su ma mazan da suke neman matan ba su da dalili gaskiya. Babu wani dalilin da mutum zai zo ya takura wa kansa akan abin da Allah ya ba shi dama. In matarka tana aikin gwamnati, sai ka je ka tara kuɗi ka nemo wata 'yar ƙauye da ba ta da ma certificate ɗin, ka ajiye ta full housewife, ta zauna a gida kurin ta zaman aure, wacce kuma ta fita ta nemo muku kuɗi ku kashe albashin tare. Amma wannan bai zai zama dalili ba. Kuma muna fatan mata ku ji tsoron Allah, kula da mazajen ku. Sannan mazan ma masu neman matan kuma ku ji tsoron Allah. Matarka tana aiki ba ta aiki, ka ji tsoron Allah ka kiyaye. Dole akwai choice, akwai alternative, akwai wani canji, akwai wata damar da ko da mutum ya gamu da iyali mai larura ko mai matsala, to zai iya samun hanyar da zai samu warwara da abin da yake ciki. Wallahi malam, da yawan su fajirci ne da tsiya kuran, shakiyanci ne kuran, kamar yadda da yawa mun riga mun sani. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Masu sauraro, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku da dai daga sati mai zuwa insha Allah sai bayan Ramadan kuma. So za ku iya kallon Eh, ban san ko za a yi ba.
Sati mai zuwa? Eh, insha Allah.
Ok, to daga sati mai zuwa insha Allah muna da program guda ɗaya.
Amma sati mai zuwa azumi saura kwana nawa?
Azumi za a fara shi Laraba ko Alhamis.
To insha Allah an rufe karatu daga wannan karan insha Allah.
Ko ke daga yau?
Insha Allah.
To sai a yi haƙuri ba su tambayoyi. Akwai da ta ce da Allah.
Daman na ce ka tara na azumi ne baka tara ba.
A yau duk na azumin sun ɗan shigo.
Haka ne.
Eh, an ɗan sassaka na
Dai kwana 2 Ramadan kama ina hanya ina gani kwana 1 Ramadan.
Gaskiya dama za ka yi tafiya kaga.
Eh, insha Allah.
Dama kai ka ce akwai.
A wannan ne nake faɗa, wannan na faɗa.
Ok, wannan ne.
Eh, wannan ne nake faɗa.
A dama Wannan yana cikin lissafi.
Eh, to ba dama sai haƙuri ai.
To.
Ni ma ina haƙuri da su ai, sun ma sai haƙuri da ni ba.
To masu tambayoyi sai a huta sai bayan Ramadan insha Allah.
Wanda ya zama larura sai su private, sai su turo maka sai boy sai a maida musu.
To Nan lalura, eh.
Wanda ya zama larura. Eh, insha Allah.
To muna godiya ga wanda suka ɗau wannan shiri kai tsaye. Akwai Salis da Mahmud, to Allah ya saka kowa da alkhairi da masu gyara mana wannan tambayoyi, injiniya Malam Abdullahi, da muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, malam.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Allah muna roƙon ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ka kwantar da hankalinmu, ka ba mu ikon halartar wannan azumi na Ramadana lafiya, kuma ka samu gama lafiya. Allah ka sa aljanna makomar mu, ka ji kan iyayenmu, ka haskaka kabarin su, ka ba su aljanna. Mu ma Allah ka ba mu rayuwa ingantacciya, ka ba mu aljanna. Duk abin da ka tanadar a wannan wata mai albarka na Ramadan, Allah ka ba mu ikon samun sa cikin alkhairi. Laifuffuka ka raba mu da su. Allah ka nuna mana alkhairi, ka raba mu da sharri. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Rashin tsaro da ta'addanci da ake yi wa marasa galifu, marasa ƙarfi, ya Allah ka kawo ƙarshen wannan al'amari. Hotuna da ake ta nunawa na cin zarafin ɗan adam da ake a ƙasar nan, ta'addanci da ake wa talakawa, rashin arziki da ake nunawa na rashin tsaro da ake azabtar da mutane, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abu, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah da za su kawo mana ƙarshen wannan abu, kuma ka sa su gane cewa wannan nauyi ne da ake a kansu. Waɗanda suka ƙulla mana sharri a ƙasar nan kuma suke kan ƙulla mana sharri, Allah ka mayar musu duk sharrin su kansu.
Amin.
Masu ƙoƙarin gayyato mana Amerika ta tada hankalinmu, ta jefa mu cikin hadari, ta gayyato mana sojoji a firgita mu akan abin da ba mu yi ba, a zalunce mu. Ya Allah, ya Allah, Allah ka fi su, Allah ka fi su, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, duk abin da za su shirya, Allah ka watsar da shi. Allah kar ka ba su nasara akan cutar da mu. Allah kar ka ba su nasara akan zaluntar mu. Duk shirin da za su yi, ya Ubangiji, ya Allah, ka sa ka da ya tsoratar da mu, kuma rudda kai da fi na'arihim.
Amin.
Allah ka mai da makirci su a kansu. Ka ba mu ikon rayuwa da iyalanmu, ka ba mu ikon rayuwa da kasuwancinmu da nomanmu da gonakinmu. Ka kaɗe mana, ka ije mana duk bala'in da za su shirya mana. Allah ka sa musu rashin jin daɗin zama a cikin ƙasar, kuma ka raba su samun kwanciyar hankali. Allah kar ka biya musu buƙata, don ƙarya suke kuma azzalumai ne, sun zalunce mu.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.